وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي. ثم ليلا الإسراء فيه ترقى ببراق فهذا أسفل وصالي.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما الاتصال المكتسبة
Amma ta dodi wanda suke ababen tsorori
من الأخلاق الحميدة
na daga halaye ababen godewa
والآداب الشريفة
da ladubba madaukaka
التي اتفق جميع العقلاء على تفضيل صاحبها
wannan da gaba ɗayan masu hankula sun haɗu a bisa fifita ma'abocinta
وتعظيم المتصف بخلق واحد منها،
da kuma girmama wanda ya sifantu da ɗabi'a guda ɗaya min ha daga cikinta, ballantana a bisa abin da yake barbushinta.
فضلا عما فوقه. وأثنى الشرع على جميعها
Sannan shari'a ta yi yabo a bisa gaba ɗayanta, shari'a ta yi umarni da ita.
وأمر بها، ووعد السعادة الدائمة
Allah ya alƙawarin ta goma shi wanda yake madawwami ga wanda ya ɗabi'antu da ita.
لتكلف بها، ووصف بعدها
Ubangiji ya sifanta, wato ya sifanta shashi na ta
بأنه من أجزاء النبوة،
cewa yana da cikin wato juz'an nan na annabta,
وهي المسماة بحسن الخلق، وهو الاعتدال في قوى النفس وأوصافها والتوسط فيها دون الميل إلى منحرف أطرافها.
ita ce aba ambato da kyakkyawar ɗabi'a, shine daidaito a cikin ƙarfin nan na rai da sifofin nan nata da yin tsaka-tsaki a cikinta, kuma bayan karkata zuwa gefen da yake a zarafi a gefe na ta. To gaba ɗayanta
وجميعها قد كانت خلق نبينا صلى الله عليه وسلم على الانتهاء في كمالها والاعتدال إلى غايتها، حتى ثنى الله عليه بذلك.
su ne halayen annabin sallallahu alaihi wasallama a bisa tikewa a cikin kamala ta da daidaito zuwa haƙiƙaninta, har sai da Allah ta'ala ya yabo gare shi da wannananka.
قال الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ta'ala ya ce: wa innaka la ala khuluqin azim.
قال عائشة رضي الله عنها:
Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa:
كان خلقه القرآن،
ɗabi'o'in manzon Allah alƙur'ani ne.
يرضى برضاه
Wato annabi sallallahu alaihi wasallama yana yadda da abin da Qur'ani ya yadda da shi,
ويسكت بسكته.
baya yadda da abin da Qur'ani bai yadda da shi ba.
قال صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
بعثت لأتمم مكارم الأخلاق.
an aiko ni dan na cika kyawawan ɗabi'u.
قال أنس:
Sai da na Anas dan Maliku ya faɗa:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ne fi kyawun mutane ɗabi'a.
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه مثله،
An kabo daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin, Allah ya kare yadda gare shi, misalin haka.
وكان فيما ذكره المحققون
Ya kasance a cikin abin da muhaƙiƙan malamai suka ambata
مجبولا عليها
abin halitta ne akan wayannan ɗabi'u tun a asalin halitta ta sa da farkon halitta ta sa.
في أصل خلقته وأول فطرته، لم تحصل له باكتساب
Wannan abu bai faru ga manzon Allah da tsoroyi ba ko kuma da wato horewa,
ولا رياضة إلا بجود إلهي وخصوصية الربانية، وهكذا لسائر الأنبياء.
face da baiwa ta Ubangiji da kuma keɓanta da Allah ya yi masa. Haka nan ga sauran annabawa.
ومن طالع سيرهم
Wanda ya tsinkayen tarihin annabawa tun daga tashi na su har zuwa aiko su zai tabbatar da haka,
منذ سباهم إلى مبعثهم حقق ذلك كما عرف من آل عيسى وموسى ويحيى وسليمان وغيرهم عليهم الصلاة والسلام.
irin yadda aka sani daga halin Annabi Isa da Annabi Musa da Annabi Yahaya da Annabi Sulaimana da wasu wayannan, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su.
بل برزت فيهم هذه الأخلاق
Bari dai an yi musu da shan wayannan ɗabi'u tun a asalin halitta ta su, sannan an ajiye musu sani da kuma hikima a cikin asalin halitta.
في الجبلة، وأودع العلم والحكمة في الفطرة. قال الله تعالى: وآتيناه الحكم صبيا.
Allah ta'ala ya faɗa: wa atainahu al-hukma sabiyya.
قال المفسرون:
Malaman tafsiri sun faɗa.
الله يحيى العلم بكتاب الله تعالى.
Allah ta'ala ya ba annabi Yahaya sani da littafin Allah ta'ala tun yana mai 'yan shekaru.
في حال قال معمر: كان ابن سنتين أو ثلاث.
Malam Ma'amaru ya ce, ina ɗan shekara 2 ne ko shekara 3.
فقال له الصبيان: لم لا تلعب؟
To sai ƙananan yara suka ce da shi, ya me yasa ba za ka yi wasa ba?
قال: أللعب
Sai ya ce, Annabi ya ce, yanzu ni an halicce ni dan wasa ne?
وقيل في قوله تعالى:
Ya an faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala,
مصدقا بكلمة من الله.
musaddiqan bi kalimatin min Allah.
صدق يحيى بعيسى
Annabi ya gaskata annabi Isa yana ɗan shekara 3.
وهو ابن ثلاث فشهد له أنه كلمة الله وروحه.
Sai ya shaida gare shi cewa shi kalma Allah ne kuma ruhi ne na Allah.
وقيل صدقه وهو في بطن
Wakila aka ce ya gaskata shi, shi yana cikin mahaifiya ta sa.
كان الأم يحيى تقول لمريم:
To mahaifiya annabi Yahaya ta kasance tana faɗa wa Nana Maryamu,
إني أجد ما في بطني يسجد لما في بطنك
ina jin abin da ke cikin ciki na yana yin sujada ta gaisuwa ga abin da ke cikin cikinki, gaisuwa gare shi.
تحية له. وقد نص الله تعالى على كلام عيسى لأمه
Hakika Allah ta'ala ya nassanta a zancen annabi Isa ga mahaifiya ta sa yayin da ta haife shi, da faɗin nan nasa laha gare ta, la ta zani,
عند ولادته إياه بقوله لها: لا تهزني، على قراءة من قرأ من تحتها، وعلى قول من قال إن المنادي عيسى، ونص على كلامه في ماله
a karatun wanda ya karanta manta ta, a faɗin wanda ya ce shi mai kiran nan shine annabi Isa. Allah ya nasanta a cewa annabi Isa ya yi magana a cikin zanin goyo, faƙala har ya ce,
فقال: إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya.
وقال الله تعالى: ففهمناها سليمان وكلنا آتيناه حكما وعلما.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa, fa fahamna Sulaimana wa kullana ataina hukuman wa ilma.
وقد ذكر من حكم سليمان وهو صبي
An ambata daga hukuncin nan na annabi Sulaimanu yana mai yan shekaru,
يلعب في قضية المظلومة
suna tare wato a cikin ƙabiyar nan ta wannan mata a jefewa,
وفي قصة السبي
da kuma kisan nan ta asabi ƙaramin yaro, irin abin da annabi Dawuda ya yi koyi da ɗan nasa shine annabi Sulaimanu.
وابتدى به داود أخوه. وقال الطبري: إن عمره حين أوتي الملك
Imam Dabariyu ya faɗa, hakika shekarunsa a lokacin da aka ba shi mulki shekararsa 12 ne.
12 عاما، وكذلك قصة موسى مع فرعون وأخذه بلحيته
To haka nan kisan nan ta annabi Musa tare da Fir'auna, da yadda ya riko da gemanya Fir'auna a lokacin shi annabi Musa yana mai 'yan shekaru.
وهو طفل. وقال المفسرون في قوله تعالى: ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل،
Malaman tafsiri sun faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala, walaƙada taina Ibrahima rushdahu min qablu, ai ma'ana mun shirye da shi yana mai 'yan shekaru.
أي هديناه صغيرا. قاله مجاهد وغيره.
Malam Mujahidu ne ya faɗi wannan da waninsa.
وقال ابن عطاء: اصطفاه قبل إبداء خلقه.
Ibn Adayin ya faɗa, Ubangiji ya zaɓe shi tun gabanin bayyanar da halitta ta sa.
قال بعضهم: لما ولد إبراهيم عليه السلام
Wasu daga cikin malamai suka ce, yayin da aka haifi annabi Ibrahim alaihi salamu,
بعث الله تعالى إليه ملكا
to sai Allah ta'ala ya turo masa mala'ika ya nemi masa umarni game da sha'anin Allah, ya san Allah da zuciya ta sa, ya kuma ambaci Ubangiji da harshensa.
يأمره عن الله أن يعرفه بقلبه ويذكره بلسانه. فقال:
Sai annabi Ibrahim ya ce, na riga ya na yi, bai ce zan yi ba nan gaba.
قد فعلت، ولم يقل أفعل. وذلك رشد.
To wannan nan ka shine shiryar da Allah ya bashi.
وقيل إن إلقاء إبراهيم عليه السلام في النار
Wakila aka ce, wato sanya annabi Ibrahim da aka yi a cikin wutan nan da wannan jarraba da aka yi masa
ومهنته كان وهو ابن 16 سنة.
ta kasance ina ɗan shekara 16 ne.
وإن ابتلاء إسحاق بالذبح
Hakika jarrabar da aka yi wa annabi Ishaqa bizabai da yanka,
كان وهو ابن 7 سنين.
ya kasance yana ɗan shekara 7. Wato nan Imam Alkali ya tafi akan matafiyar cewa azzabiyu shine Ishaqa, wanda kuma zance wani mafi inganci shine azzabiyu shine Isma'ilu, saboda hadisin annabin zabihaini. Imam Suyuti ya littafi, Ibn Arabi al-Maliki shi ma ya littafi ya tabbatar da azzabiyu shine annabi Isma'ilu.
وإن
Amin. Kuma hakika kafa wajen nan ta Annabi Ibrahim bai kaukabi da wannan tauraro da wata da rana
كان وهو ابن 15
bai shekara 2 ba, watanni 15 ne da shi.
قيل أوحى الله تعالى إلى يوسف.
Aka ce ai Allah ta'ala ya wahayi zuwa Annabi Yusufa, shi ma yana mai 'yan shekaru.
عندما هم إخوته بإلقائه في الجب.
To abinda malamai suke faɗa a irin wayannan gurare shine duk abin da ya zama an jingina zuwa ga babban bawan Allah kamar annabawa da manzanni, to idan lafazin sabiyu ko walad ya zo, to ba a faɗa haka. Eh, ba za a fassara cewa yaro ba kamar yadda za a fassara a sauran mutane. Yawwa, sai da ce mai 'yan shekaru ko wani lafazi wanda zai kawo wani ladabi tsakanin magana da wayannan bayan Allah. Allah ya ba mu albarkacin su. Amin.
عندما هم إخوته
Yayin da ‘yan uwansa suka yi niyyar sanya shi a cikin wannan wato rijiya, Allah ta'ala ya ce,
يقول الله وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا على
Wa wahayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha, har zuwa ƙarshen aya, zuwa wani wannan na daga abin da aka ambata na daga labaransu.
إلى غير ذلك ما ذكر قد حكى السير
Hakika ma abuta sira sun hakaito cewa na Amina ya Wahabu, Allah ya kare yadda gare ta, ta ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama
أن آمنة أن نبينا محمد ولد حين ولد
an haife shi yayin da aka haife shi yana mai shimfiɗa hannayensa zuwa ban ƙasa, yana mai daga kansa zuwa sama.
رافعا رأسه قال في حديثه
Ya faɗa a cikin hadisinsa sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce yayin da na taso sai aka kiyar da gumaka a zukatana, a zuciyata, sana aka kiyar da waƙa gare ni.
ما نشأ وجدت إلي الأوثان إلي الشعر ولم أهم بشيء مما كانت الجاهلية تفعله
Annabi ya ce ban taɓa himmantuwa zan yi wani abu na daga abin da jahiliya suke yi ba face marra biyu.
مرتين عصمني الله
To sai Allah ta'ala ya kiyaye ni min daga gare su, sannan daga nan ban sake ba.
ويتمكن الأمر لهم.
Nan fa ba wai wato hammu shine adina, wato can kasan ba wai shi mutum yayi ne zai abu ba. Eh, wato ya himmantu zai yi abu kaza. Dama kuma ya faɗa a cikin wani hadisin a can baya inda ke cewa wato yayi niyyar zai shigo Makka ya zo ya hirar da irin yadda samari ke yi. To ya to har ya fara jin dindufa da goge, to sai wacce ya ɗauke shi, shikenan bai ƙara himmantuwa ba. Wani lokacin ya wannan shine himmar, yayi niyyar zai je bai ma je ba. Sannan to sau biyu aka yi haka, sannan shi kuma sun mallam a wud, daga nan kuma ba ƙara ba.
ثم يتمكن الأمر
Sannan lamari ya zama ina tabbatuwa lahum ga su annabawan,
وتترادف نفحات الله
baye-bayan Allah tana kuturtuwa gare su,
وتشرق أنوار المعارف
hasaken nan na sanin Allah ya zama yana haskaka a cikin zukatansu,
حتى يصلوا إلى الغاية
har sai sun sadu zuwa hakika gaya.
ويبلغوا باصطفاء الله تعالى لهم بالنبوة
Sannan wa ya bulugun nihayata, su kai wato ƙarshe da zaɓin da Allah ta'ala ya gare su da wannan annabta
في تحصيل هذه الكسال
a cikin tabbatar da wayannan tadodi madaukaka ba tare da wata gogayya ba, ba kuma tare da tirenin ba.
ممارسة لا رياضة قال الله
Allah ta'ala ya faɗa:
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Walamma balaga ashuddahu wastawai atainahu hukuman wa ilma.
نجد غيرهم
Muka akan sami wasu annabawan
وهو على بعض هذه
ana halittar su a shashin wasu dabi'u irin wannan, amma ba gaba ɗaya ba, amma haife su akan haka
دون جميع يولد عليها ويسهل عليه تمامها
sai ga mutum tsorurin cikarta ya zama ya yi sauƙi gare shi saboda kulawa daga Ubangiji madaukakin sarki.
عناية ما نشاهد من خلقه
Kamar yadda muke ganin yadda Allah ya halicci shashin ƙananan yara a bisa kyakkyawan alama, ko kaifin hankali, ko gaskiyan nan na harshe, ko kyauta.
على حسن أو الشهادة أو صدق أو وكما نجد بعضهم
Kuma kamar yadda ake samun wasu su a bisa kishiyar wayannan ɗabi'u.
وبالاكتساب
To da tsawarwuri ne, to abin da ya zama ya tawaya zai zama ya cika.
بالريادة
Da wannan horewa ne da ƙoƙari za a dinga janyo abin da aka rasa a cikinsa.
يستجلب يعتدل منحرفها
Abin da ya zama ya karkace sai ya zama ya daidaita.
باختلاف هذين.
Da sabanin wayannan halaye guda biyu ne
يتفاوت الناس فيها،
mutane suke kai ka wato suke yin tsera a cikinta, amma kowanne Allah ya sare masa ga abin da aka halitta don gare shi.
كل ميسر ولهذا ما قد اختلف السلف
To wannan ne ma ya sa mariga ya sa ƙara wa juna sani a cikinta.
هل هذا الخلق جبلة
Shin wayannan ɗabi'u da ake magana halittarsa Allah ya yi, ko ku a mutum ne ke tsorori da kai nasa?
أو مكتسب؟ وحكى الطبري عن بعض السلف
Imam Tabari ya kaito daga shashin marigaya cewa ɗabi'u kyawawa a wato asalin halitta ne, kuma da she ne Allah yake yi a bawa nasa.
أن الخلق الحسن جبلة وغريزة في العبد. وحكاه عن عبد الله بن مسعود
Kuma ya kaito wannan magana daga Abdullahi dan Mas'udin da Hassan al-Basri.
والحسن، وبه قال هو.
To shi ma dai wannan magana tasa ce.
والصحيح ما أصلناه،
Imam Alƙali ce amma zance mafi inganci shine abin da muka faɗa a baya na cewa akan halarci wani mutum da wasu daga ciki amma ba cikakku ba, sai ya yi tsorori sannan su cika.
وقد روى سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل الكلاب يطبع عليها المؤمن إلا الكيانة والكذب.
Sa'adu dan Abi Waqasim ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa dukkan ɗabi'u ana halittar mumini akai nasa, amma banda ha'inci da ƙarya, wannan a nan duniya yake koye su. Allah ka kiyaye mu.
وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه في حديثه: والجرأة والجبن غرائز يدعها حيث يشاء.
Sayyidina Umar dan Khaddabi, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa a cikin hadisi nasa, ya ce kaga ƙarfin rai da tsoro da shene da Allah ta'ala yake sanya shi a inda ya so.
وهذه الأخلاق المحمودة
Wayannan halaye ababen godewa da tadodi wanda suke masu kyau madaukakiya masu yawa ne.
والخصال الجميلة الشريفة كثيرة، ولكننا نذكر أصولها
Imam Alƙali sai dai cewa mu za mu ambaci asalanta.
ونشير إلى جميعها ونحقق وصفه صلى الله عليه وسلم بها
Sannan sai mu ishara zuwa gaba ɗayanta. Sannan mu tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifantu da ita idan Allah ta'ala ya so.
إن شاء الله. فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
أما أصل فروعها وعنصر ينابيعها ونقطة دائرتها فالعقل الذي منه يبئس العلم
Amma kaga asalin rassanta da kuma asalin bubbugarta da dugon nan na kewayenta, to shine hankali wanda shine ilimi ke bugowa da gare shi da kuma sanin Allah.
والمعرفة، ويتفرع من هذا ثقوب الرأي
Zarce wannan na hankali yana rasantuwa min haza daga wannan da kaifin ƙwaƙwalwa da dacewa da gaskiyar zato da tsokaci ga ƙarshen al'amura da maslahar nan ta rai
وجودة الفطنة وإصابة وصدق الظن والنظر في الأواخر ومصالح النفس ومجاهدة الشهوة
da kuma gogayya da rigima da sha'awa da kyakkyawan zamantakewa da kallon ƙarshen al'amari
وحسن السياسة والتدبير واقتناء الفضائل وتجنب الرذائل.
da kuma tsororin falala da nisantan kaskanci.
وقد أشرنا إلى مكانه منه صلى الله عليه وسلم
Hakika mun yi nuni zuwa bigiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda manzon Allah ya kai matuƙa,
وبلوغه منه، ومن العلم الغاية القصوى
da yadda ilimin manzon Allah ya kai gaya a wato alƙusuwa mai nisa,
التي لن يبلغها بشر سواه،
wannan da babu wani ɗan adam wanda ba shi ba wanda ya kai ta,
وإذ جلالة محله من ذلك
domin ɗaukakar mugiran darajar manzon Allah daga wannananka daga abin da ya zamanto ya rassantu daga gare shi tabbatacciya ce
ومما تفرع منه متحققة عند من تتبع مجاري أعواله
ga wanda ya bibi magudanar halayensa da kuma wato yawaita tarihi nasa,
واضطراد سيره وطالع جوامع كلامه
ya yi tsinkaye ga matattarin zancensa da kyakkyawan tadodinsa da makayancin nan na tarihinsa da hikimomin nan na hadisinsa
وحسن شمائله وبدائع سيره وحكم حديثه وعلمه بما في التوراة والإنجيل
da kuma saninsa da abin da ke cikin Attaura da Linjila da littattafai ababen saukarwa da hikiman nan na masu hikima da tarihin al'ummai masu shuɗewa da kwanukan al'umman da buga misalai da gyaran lamarin talikai da tabbatar da shari'o'i da asalantar da ladubba wanda suke masu tsada da tadodi ababen godewa zuwa fanni-fanni na ilimi
والكتب المنزلة وحكم الحكماء وسير الأمم الماضية وأيامها وضرب الأمثال وسياسات الأمر وتمريض الشرائع وتحصيل الآداب النفيسة والسير العزيزة إلى فنون العلم التي اتخذ أهلها كلامه صلى الله عليه وسلم فيها قدوة
Wannan da ahalin wannan fanni suka riƙi zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abun koyi.
وإشاراته حجة.
Kuma nun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto hujja ne.
كالعبارة
Kamar fassara, kamar ibara, kamar fassara na mafarki ba, da kuma ilimin dubu, duk an samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
والطب
Da kuma ilimin nan na hisabi, da ilimin nan na gado, da ilimin nasaba, da wani wannan
والحساب والفرائض والنسب وغير ذلك مما سنبينه في معجزاته إن شاء الله تعالى
na daga abin da da sannu za mu yi bayani nasa a cikin muzuzin manzon Allah in Allah ta'ala ya so.
دون تعليم
Kuma duk wannan annabi ya same shi ba tare da neman sani ba, ba tare da zuwa makaranta ba,
ولا مدارسة ولا مطالعة كتب من تقدم
ba tare da duba littattafan wanda suka gabata ba,
ولا الجلوس إلى علمائهم،
ba tare da zama zuwa malaman mutanen baya ba.
بل نبي أمي لم يعرف بشيء من ذلك حتى شرع الله صدره وأبان أمره وعلمه وأقرأه.
Bar dai annabi ne ummi, ba san shi da wani abu ba daga wannananka, har sai da Allah ya buɗi ƙirjinsa, ya bayyana lamarinsa, ya sanar da shi, ya kuma karantar da shi.
يعلم ذلك بالمطالعة
Ana sanin wannananka da tsinkaye da yin bincike a halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar tilas,
والبحث عن حاله ضرورة وبالبرهان القاطع
da kuma dalili wanda yake yanke a annabta annabi sallallahu alaihi wasallama a tsokaci.
على نبوته ولا نطول بسرد الأخبار
Ba za mu tsawaita da jero kisoshi ba
وأعادي القضايا
da kuma ƙadiyoyi wayanda suke daidai ku, domin matattarin wayannan
إذ مجموعها ما لا يأخذه حسرا
shine abin da gidan ba zai zama ya riƙe shi ba,
ولا يجد به حفظ جامع
hadda mai tattara ba za ta iya kewayewa da shi ba.
وبحسب عقله.
Eh, to alƙali sai ce gwargwadon dai hankalinsa shine gwargwadon ilimin nasa, shine karat ma'arifu sallallahu alaihi wasallam. To dama a can baya an faɗa ko yadda shi malamin yake faɗa, Ibn Kalbi ya karanta littafai na annabawa sama da guda 70, sai kwatanta tsakanin hankalin manzon Allah da hankalin sauran mutane kamar wato a yashi ne na duniya duka a ɗauki ƙwaya ɗaya a raba matan duniya, sauran yashin kuma duka hankalin manzon Allah ne.
نعم.
To haka ilimin manzon Allah yake.
وبحسب عقله كان المعارف صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ila sa'ir ma allama Allah ta'ala, zuwa abin da Allah ta'ala ya sanar da shi wa ya kuma tsinkayar da shi akai nasa na daga sanin abin da zai kasance da abin da ya kasance din, da al'ajuba na ikon Allah da girman sarauta ta sa.
نعم. نعم. وأطلعه عليه بالعلم ما يكون وما كان وعجائب قدرته وعظيم ملكوته. قال الله تعالى: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah ta'ala ya faɗa. Magana ta kare kenan. Allah ce wa Allah maka malam takunta alamu wa kana fadlullahi alayka azima. Ita wannan aya ita wannan aya ta tattaro duk wani ce kuce da ake akan sha'anin ilimin manzon Allah.
حارت العقول.
To wannan aya ta wadatar, domin dan adam abin da bai sani ba ya fi yawa akan abin da ya sani. Duk dan adam haka yake. Alimta shay'an ne wa gabat anka ashiyahu. Kaga can ashiya'u ne gabat anka, nan kuma alimta shay'an, abu ɗaya ka sani, sai ga abubuwa da yawa kuma sun maka fauci baka san su ba. To amma shi manzon Allah sai Allah ya ce wa Allah maka ma lam takun ta'lamu, wannan mai yawan da baka sani ba, to yanzu Allah ya sanar da kai shi. Shine wa kana fadlullahi alayka azima.
حارت العقول في تقدير فضل
An kula sun dimauce a cikin gwargwaje falalan Allah alaihi gare shi.
وخرست الألسن دون وصف ذلك أو ينتهي.
Harasa sun bebance kuma bayan sifantawa da zai kewaye da wannan nanka, ko zai cike zuwa gare shi.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
أما الهلم والاعتماد والعفو مع القدرة مقدرة
Amma kaga juriya da jurewa da afuwa tare da samun ikon ramawa da yin haƙuri a bisa abin da ake ƙi.
والصبر على ما يكره. وبين هذه الألقاب فرق،
Akwai rarrabe-rarrabe tsakanin wayannan laƙubba, domin shi alhilmu hali ne na jin nauyi da tabbatuwa
فإن الهلم حالة توقع وثبات عند الأسواد المحركات، والاحتمال حسب النفس عند الآلات والموجعات، ومثلها الصبر، ومعانيها متقاربة.
yayin wasu sababbai masu motsa rai. Shi kwa ihtimalu shine tsare rai yayin raɗuɗɗa da ababen da suke cutarwa. To misalin ta nan shine haƙuri, amma ma'anoninsa makusanta juna ne.
وأما العفو فهو ترك المؤاخذة،
Amma afuwa kuwa shine tarko, wato barin ramuwa.
وهذا كله مما أتقن الله
To kaga wannan Wannan dukkaninsa ina daga abin da Allah ta'ala ya yarda da annabinsa sallallahu alaihi wasallama.
قال الله
To sai Allah ta'ala ya faɗa:
خذ العفو وأمر بالعرف.
Khuzul afwa wa amur bil urfi, har zuwa ƙarshen aya.
روي أن النبي صلى الله عليه وسلم
To yanzu za mu shiga, alƙali ya fara da dama ya ce zai jero wasu daga cikin asalin ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi, sannan sai ishara zuwa ga dukkan sauran gaba ɗaya. To wayannan kuma gashi yanzu mun shiga wata mai albarka na Ramadana. Saboda mai ta roƙon Allah, Allah ya ba mu damar dacewa da halaye irin na manzon Allah, mai kwaikwayo da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ya zamanto wato mu san abin sannan mu kasa aiwatar da shi. Eh, Allah ka kiyaye mu. Muna roƙon Allah albarkacin wannan wata, Allah ka gyara halayenmu albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
روي أن النبي صلى الله
Amin. An rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallama
ما نزل عليه هذه
yayin da ita wannan aya ta sauka gare shi, sai tambayi mala'ika Jibril alaihi salamu me ya tawilin khuzul afwa wa murul urfi.
سأل جبريل تاويلها. فقال له
To sai mala'ika Jibril ya ce da manzon Allah, ni ma sai na tambayi masani shine Ubangiji.
جاء ثم
Sai mala'ika Jibril ya tafi, sai kuma ya dawo, sai ya ce, ya Rasulallahi, hakika Allah ta'ala
يا إن الله يأمرك أن تصل من قد
yana maka umarni ka sada zumunta ga wanda ya yanke ma,
وتؤتي من حرمك
sannan ka ba wa wanda ya hana ka, ka yi abuwa amsa wanda ya zalunce ka.
وتعفو عمن قال له
Kuma Allah ta'ala ya faɗa ga manzon Allah,
اصبر على ما
wasbir ala ma asabaka, har zuwa ƙarshen aya.
قال الله
Allah ta'ala ya faɗa,
اصبر كما صبر أولو العزم من الرسل.
fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul.
وقال يعفو وليصفحوا.
Allah ta'ala ya faɗa, wal yafu wal yasfahu, har zuwa ƙarshen aya.
قال الله تعالى ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Allah ta'ala ya faɗa, wala man sabara wa kafar inna zalika lamin azmi al-umur.
لا خفاء بما يسر
Imam Alƙali ya ce babu ɓuya da abin da ake rawaitowa daga juriyar manzon Allah da haƙuri na sa.
وأن كل حليم
Sannan an san dukkan mai haƙuri
قد عرفت منه زلته
akan gano tuntuɓe daga gare shi, ana kiyaye taɓa-taɓai daga gare shi.
وحفظت عنه وهو صلى الله عليه وسلم
Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama
يزيد مع كثرة الأذى
baya ƙara komai illa sabaran, sai haƙuri tare da yawan cutarwa da ake gare shi.
وعلى إسراف الجاهل إلا علم.
Baya ƙara komai sai juriya a bisa wautar jahili.
حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن
Alƙazi Abu Abdullahi ya zantar da mu, shine Muhammad bin Ali Taglabiyu wa gairu da wani na sakalu suka haɗu suka ce,
حدثنا محمد بن عتاب
ya ce Muhammad dan Attabin ya zantar mana,
حدثنا أبو بكر بن واقد
ya ce Abubakar dan Waƙi da Qadi ya mana hadisi da wani na sa, ya ce Abu Isa a Tirmidhi ya mana hadisi, shi kuma ya ce Ubaidullahi dan Abdullahi ya mana hadisi, shi kuma ya ce Yahaya dan Yahaya Allaisi ya mana hadisi, shi kuma ya ce Imamu na Maliku ya zantar mana daga Ibn Shihab bardan hadisi, daga Urwatu dan Zubairu, daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, take cewa
قال حدثنا قال حدثنا حدثنا قال حدثنا عن عروة ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمرين قط
ba taɓa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi cikin lamura guda biyu ba da ɗai, face ya zaɓi mafi sauƙi cikin su, matuƙar bai zamanto zunubi ba.
إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما فإن كان إثما كان أبعد
Idan ya zamanto zunubi ne, to annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne fi nisantar mutane da gare shi.
ومن انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه
Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin ramuwa dan an taɓa shi ba,
إلا أن تنتهك حرمة الله
sai dai idan an keta alfarman nan ta Ubangiji madaukakin sarki,
وينتقم لله بها
to sai ya ramuwa saboda Allah biha da ita.
وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم
An rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallama
ما كسر رباعيته
wato abin da ya faru a Uhud kenan, yayin da aka yi masa wannan abin da ya faru wa shujja wajhuhu, aka yi rotsa ga fuskar shugaba, to shakka zalika ala ashabi, sai wannan abin ya tsananta a bisa sahabban manzon Allah, shakkan shadidan, tsanani mai tsanani.
Har ma sahabbai suka ce,
لو دعوت الله عليهم.
ya Rasulullahi, ko za ka yi musu addu'a ba karara.
فقال: إني لم أبعث لعانا،
Sai manzon Allah ya ce, sai ce ai ni ba aiko ne mai la'anta ba, walakin ni bu'istu da'iyan wa rahmatan, ni an aiko ne mai kira kuma rahama ne ga al'umma.
اللهم
Annabi sai ce, ya Ubangiji, ka shiryar da mutane na,
فإنهم لا يعلمون.
domin ba sani ba, ba san da ba ya Ubangiji.
وروي عن عمر رضي الله عنه
An rawaito daga Sayyidina Umar dan Addabi, Allah ya kare yadda gare shi,
أنه قال في بعض كلامه:
cewa shi ya faɗa a cikin shashin zancensa,
بأبي أنت وأمي يا رسول الله،
babana da babata fansa ne gare ka ya ma'aikin Allah.
لقد جعلهم على قومه
Hakika annabi Nuhu ya yi kira ga mutanensa, sai ya ce,
قال: رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا،
Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara.
ولو دعوت علينا مثلها
Annabi a Sayyidina Umar ke cewa, ya Rasulullahi, da kai mana addu'a baka rara irin ta wadda annabi Nuhu ya yi mutanensa,
لهلكنا من عند آخرنا،
da mun halaka har ƙarshen mu.
ولقد وقع ظهرك
Yace saboda wadi a zaharuka ya Rasulullahi, sannan udumiya wajhuka wa kusat rubaiyatuka fa abaita an taqula illa khair, sai kake cewa komai sai alkhairi ya Rasulullahi.
وأدمي وجهك.
Fa qulta, sai kace, ya Ubangiji, kai gafara ga mutane na, domin dai su ba sani ba.
اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. قال القاضي أبو وفقه الله: انظر
Alqadi Abul Fadli, Allah ya gamdatar gare shi, ya faɗa, sai ce unzur ma fi hadha alqawl, kai duba zuwa abin da manzo Allah ya saka musu da shi bayan abin da suka yi masa
من جماع الفضل ودرجات الإحسان وحسن الخلق
na daga matattarin falala da darajoji wanda suke na kyautayi da kyakkyawan ɗabi'a irin ta annabi da ɗaukaka na zatin manzon Allah da gayan nan na haƙuri wal hilmi da juriya.
وكرم النفس وغاية الصبر، إذ لم يقتصر صلى الله عليه وسلم على السكوت عنهم
Annabi sallama bai takaita a bisa kawai ci gare su ba, har sai da ya musu afuwa, sannan ya tausaya musu, ya yi jin kai gare su, ya yi musu addu'a, sannan ma nemi ceto gare su.
حتى أفاقهم، ثم أشفق عليهم ورحمهم ودعا وشفع لهم، وقال: اغفر أوه.
Sai ya ce, Allah ka yi musu gafara, ko ba ɗaya ruwa ya ce, Allah ka shirya da su.
ثم أظهر سبب الشفقة والرحمة بقوله لقومه:
Sannan sai ya bayyana da sababin tausayin da ya musu da wannan rahama da faɗansa da ya sai ce, Allah ka yi gafara ga mutane na, Allah ka shirya da mutane na, iraba shi zuwa gare su.
ثم اعتذر عنهم بجهلهم
Sannan sai yi musu hanzari da rashin saninsu.
فقال: فإنهم لا يعلمون.
Faƙala, sai ya ce, ai ba sani ba ya Ubangiji.
ولما قال له الرجل:
Yayin da wannan mutumin ya faɗa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, har kusa dan Zuhair Tamimi, wai ce da manzo Allah, wai kai adalci,
اعدل، وإن هذه القسمة
domin ita wannan wai ismatun wai rabo ne da ma urida biha wajhullah, wai ba na zatin Allah da shi ba.
لم يزده في جوابه
Annabi bai ƙara masa ba a cikin jawabinsa,
أن بين له ما جهله،
sai ya bayyana masa abin da bai sani ba.
ووعد نفسه
Yewa ran shi har kusu wa'azi, ya tunasantar da ita da abin da ya faɗa masa.
وذكرها بما قال له، وقال:
Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, kai canka,
ويحك، ومن يعدل إن لم أعدل
wa zai adalci in ni ban yi adalci ba?
خبت وكسرت إن لم أعدل.
Eh, akwai ruwayar khibtu wa khasirtu, akwai kuma ruwayar khibta wa khasirta, kuma ita ce mafi inganci. Khibta ka taɓe kai harkusu, wa khasirta ka taɓe illam a adalci ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ban yi adalci ba.
ونهى من أراد من أصحابه قتله.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wanda ya nufi kashe shi daga cikin sahabbansa, shine Sayyidina Umar ko Khalid dan Walid, Allah kare ta gare shi.
ولما تصدى له غورس بن الحارث،
Yayin da Gaurasu dan Harisu ya bujuro ga manzon Allah zai butanci gare shi.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم منتبذ تحت شجرة وحده
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana kadaice ƙarƙashin wata bishiya wa da shi kadai, yana mai yin kailula.
قائلا، والناس قائلون،
Mutane ma suna yin kailula fi gabatan a cikin wani yaki.
ولم ينتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وهو نائم،
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato manzo Allah a wannan lokacin bai faɗaka ba illa wa huwa qa'imun, face ga wannan bawan Allah a tsaye, ya kwazare takobin nan a hannunsa, sai ke cewa da annabi,
والسيف سلت في يده، قال: من يمنعك مني؟
to da sahabbai suna kare ka, yau kuma gashi ba kowa sai ni, manyan mana uku minni, wa zai tsare ka gare ni?
فقال: الله.
Sai manzon Allah ya ce, Allah, Allah ne zai kare ni.
فسقط السيف من يده، فأخذه النبي صلى
To sai wannan kan sakali ya faɗo daga hannunsa.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riki takobin, sai yake cewa, kai kuma yanzu wa zai kare ka daga gare ni?
من يمنعك مني؟ قال
Sai shi wannan mutumin ya ce, ya Rasulullahi, ka zama tufe mai riko. Fatar ka sai annabi ya ƙyale shi, ya yi masa afuwa.
جاء إلى قومه.
Mutumin sai ya dawo wajen mutanensa, sai yake gaya musu cewa, na zo muku daga wajen fiyayyen mutane, shine annabi Muhammadu.
من عند خير ومن عجيب خبره في العفو.
Yana daga cikin mafi girman labarin manzon Allah cikin afuwa, afuwar da ya yi game da wannan Bayahudiya, wannan ta masa a cikin ashatu, wato karfataccen akuya,
عفوه عن اليهود في الشام بعد اعترافها على السيد
bayan ta furta ta zarta cewa ita yi amsa zance mafi inganci na daga riwaya.
وأنه لم يؤاخذ لبيد بن الأعصم
Yana daga cikin afuwar manzon Allah bai riƙi Labi dan Asamu ba yayin da ya masiri, gashi ko an gaya masa cewa shine yayi,
وقد علم به وأوحي إليه بشرع
amma yi masa wahayi da sharhin lamarinsa,
لا أتوا عليه فضلا
bai ma yi zargi gare shi ba, ballantana a ce zai masa hukuba.
وكذلك لم يؤاخذ
Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallama bai kama Abdullahi dan Ubay dan Salulin ba da makamantansa daga cikin munafikai, tare da girman abin da aka tarato daga gare su wanda suka yi a jihar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a faɗe da kuma aikace.
بعظيم ما نقل جهته قال
Bar dai manzon Allah ya faɗa
من أشار بقتل بعض
ga wanda ya nuni da kace cewa a kashe wasu daga cikinsu, sai ce kada a kashe shi
لا لئلا يتحدث
dan kada a dinga zantarwa cewa annabi Muhammad yana kashe sahabbansa.
وعن أنس رضي الله
An kabo daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi,
كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم
ya ce na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallama
عليه برد غليظ
a lokacin wato akwai wato mayafi a jikin manzon Allah wanda yake mai galizul khashiya, gefensa yana da kauri.
فجذبه أعرابي
To sai wani balaraban kawai ya zo ya ija wannan bargon mayafi na jikin manzon Allah da wannan mayafin nasa, ya yi ja wanda yake mai tsanani,
بردائه حتى أثر راشية
har sai da wato gefen nan na wannan mayafi sai da ya alama a wuyayen manzon Allah.
ثم قال
Sai sannan sai ya ce, indaka. To ya faɗi wannan manganu bayan ya yi wannan abu na rashin ladabi ga manzon Allah.
فسكت.
To shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru, sannan sai ya ce
ثم قال المال مال الله وأنا عبده.
sallallahu alaihi wasallam. Wato a nan fa manzo Allah ina da irin su Khalid dan Walid a gurin, ina da irin Sayyidina Umar dan Khaddabi, eh, wanda ba yadda za a yi wani abu ya faru, wato irin wannan abin ya faru, wato manzo Allah sallama su bari. Amma manzon Allah saboda ya koya wa al'umma haƙuri, shine shugaban duniya da lahira. Amma haka manzon Allah sallama sai ce ya shiru bayan irin wannan maganganu da ya faɗa wa manzon Allah da irin aikin da iya manzon Allah, sai ce almalu malun lahi, in ji manzon Allah, ce to dukiya ne ta Allah ce, wa an abdu, kuma ni bawan Allah ne. Eh.
ثم قال
Sannan sai annabi ya ce,
ويقال منك يا أعرابي ما فعلت بي.
Sai annabi ya ce, to amma fa kai balaraban kauye, wannan abin da kai mun za fa a saka mun abin da kai mun.
قال لا.
Sai balaraban kauye ce, a'a, ba za a saka maka ba.
قال لما؟
Sai manzon Allah ya ce, to me yasa? Wato sai a koma hira fa. Eh, me yasa?
قال
Sai manzo Allah sai balaraban kauye ya ce,
لأنك لا تكافئ بالسيئة السيئة.
saboda ai kai idan an ma mummuna ba ka rama da mummuna. Wato shi ma da kansa yayi itirafin mummuna yake. To sai manzo Allah ya murmushi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai ya umarni
فذلك النبي ثم أمر أن يمر له على بعير شعير
ya ce a sa masa sha'ir akan raƙumi ɗaya, ɗaya raƙumin kuma a sa masa tamrun dabino, sallallahu alaihi wasallam.
وعلى الآخر قالت عائشة
Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta faɗa, ma ra'aitu.
رأيت رسول صلى الله ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا من مظلمة.
Eh, tace ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ramuwa na daga zaluncin da zulima haƙaɗu wanda aka yi masa wanda dai.
ما لم تكن حرمة
Matukar wannan bai zamanto alfarma daga alfarma Allah ba.
ما ضرب بيده شيئا
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa bugun wani abu da hannunsa ba
إلا أن يجاهد في
sai dai a wajen jihadi wajen ɗauka addinin Allah.
وما ضرب خادما.
Shi ma wato annabi sallallahu alaihi bai taɓa dukan hadi ba. Shi a nan da aka ce illa an yujahida fi sabilillah, annabi na zuwa yaki, amma annabi bai taɓa kashe kowa a jan yaki ba. Annabi idan ya samu abokin gaba, to sai in ya masa sai tambaye shi zaka musulunta? Zai musulunta. In ya ce zai musulunta, to sai annabi ya ƙyale shi. Eh, sau ɗaya ne wannan mutumin da za mu zo mu karanta tarihinsa nan gaba kaɗan, wanda ya ce shi wato ya ajiye doki, har ma yana faɗa manzon Allah, yana faɗa mutane cewa ya ajiye abu kaza zai wa annabi kaza a kansa. Yake gaya wa manzon Allah wannan magana. Annabi ya ce to ana aqtuluka alaihi insha Allah. To shine mutum ɗaya da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe shi.
ولا امرأة.
Eh, manzon Allah bai taɓa dukan wata mata ba. Eh.
وجيء إليه برجل.
Wata rana an zo wajen manzon Allah da wani mutum, sai aka ce
فقيل أراد أن يقتل.
Aka ce ya Rasulullahi, wannan fa ya nufin ya mutunci gare ka.
فقال له
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi
لن ترى، لن ترى.
Kar a firgita ka, kar a firgita ka. Wato shi haƙuri ma ke bashi, ana kwantar da hankalinsa, shi mai nufin zai danyen aikin. Sai annabi ya ce masa walau aratta zalika lam tusallat alaihi. Ko da kai ne zaka yi wannan aikin ba za a sallata ka ba, za ka iya ba, saboda Allah ya ce ya sauka min da wallahi ya sauka min nas.
وجاءه زيد بن سعنة.
Zaid dan Sa'anata ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun gabanin ya musulunta, yana neman bashin sa wa alaihi gare shi.
يتقاضاه. وجذب ثوبه.
To shi ma da ya zo sai ya ja mayafin manzon Allah daga kafaɗarsa, ya yi riko da matattarin tufafinsa, ya kaurara magana gare shi.
وأخذ وأغلظ له. ثم قال
Sannan sai ya ce innakum ya bani Abdul Muttalibi, sai ce mutum. To shi ma wannan magana ce mara daɗi ya faɗa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فانتهره عمر.
Nan za mu gane masu faɗa iyayen manzon Allah magana san da wa fuski. Nan gashi an ce bani Abdul Muttalib, bani Abdul Muttalib, haka su aka faɗa, lafazin abin da ya faɗa kenan. Amma sai abin duniya ta ɗauke shi wannan tashin hankali ne babba. Gashi malaman sun suna ta rubuta a littafin su cewa wani ya zo ya yi rashin ladabi ga annabi. To me ya faru? Sai Sayyidina Umaru, Allah ya kare yadda gare shi, ya tsawa gare shi,
فانتهره وشدد له في
ya tsananta magana gare shi a cikin magana.
والنبي صلى الله
To a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama yana murmushi.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai ce ya Umaru, ai da ni da shi
أنا وهو كنا إلى غير هذا منك أعوج يا عمر.
Ai mun fi buƙatar wani abu ba wannan ba, ni da shi.
تأمرني بحسن القضاء.
Tun da ka ji ina cewa in biya shi bashi ban musu ba, to ai sai kai mun umarni in dinga kyakkyawan biyan bashi.
وتأمره
Shi kuma sai kai masa umarni ka ce ya dinga kyakkyawan bin bashi. Sallallahu alaihi wasallam.
ثم قال لقد بقي من أجلي ثلاث.
Sannan sai manzon Allah ya ce, ai alƙawarin da muka yi saura kwana 3, haka ne? Ya ce iyaka ne.
وأمر عمر
To sai sayyidina manzo Allah ya umarci Sayyidina Umar ya biya shi dukiyarsa,
يزيده 20 صاعا.
sannan ya ƙara masa kwano 20 saboda wannan firgitacin da ya yi.
لما روعه.
Ai ya faɗi maganganu. To wannan shine sabon musuluncinsa.
وذلك
To dan wannananka cewa shi ya kasance yana cewa ba abin da ya wanzu daga alamomin nan na annabta face na santa a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai abu guda biyu burhu wanda ban jarraba su ba.
أنه كان يقول إلا وقد عرفت إلا اثنتين يسبق حلمه جهله.
Juriyan manzon Allah yana rigayar wautan mai wauta.
ولا تزيده شدة الجهل
Tsananin wauta ba ta ƙara wa manzon Allah komai sai juriya.
اختبرته بها.
To sai na jarraba annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan, sai ko na same shi irin yadda aka sifanta shi.
وجدته والحديث عن علمه صلى الله
Imam Alƙali ya ce kaga wato yin hadisi a bisa juriya annabi sallallahu alaihi wasallama da haƙuri na sa da afuwan nan tasa yayin samun ikon ramuwa
وصبره أكثر من أن ناتي عليه.
shine mafi yawan abin da za mu zo gare shi.
وأتوا كما ذكرنا
Imam Alƙali ce ya ishe ka dai abin da muka ambace shi
ما في الصحيح
na daga abin da ke cikin hadisi ingantacce da littattafai wanda suke tabbatattu
والمصنفات إلى ما بلغ
Zuwa abin da ya kai mutawatiri, mabalagin nan na sakankancewa na daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, afsa irin abin da Qurayshawa suka yi masa shi da sahabbansa, da cutar nan na jahiliya,
مبلغ اليقين من صبره على مقاساة قريش وأذى الجاهلية ومثابرة الشدائد الصعبة
da juriya na wato tsanance-tsanance masu wahala ma'ahum tare da su,
إلى أن أظفره الله عليه
har zuwa Allah ta'ala ya bashi nasara a kansu, ya hukunta shi fihim cikinsu, su kuma babu suna kokonto a cikin tumɓuke asalinsu da halakar da mahalartansu.
وأحكمه فيهم وهم لا يشكون في شعفتهم وإبادة خزائنهم. وما زاد على أن أفا وصفها
Manzo Allah bai ƙara ba sai ya musu afuwa, ya musu rangwame.
وقال
Yesu a wannan lokacin ba sa kokonton, a lokacin an gama ƙarar da su, tun daga an tara su baki ɗaya, kuma sun san abin da suka yi wa manzon Allah, suka yi wa iyayen manzon Allah, suka yi wa sahabban manzon Allah, har ya zamanto wannan yanyo aka yi hijira da manzon Allah da sahabban duka. To sai ga su kuma ga su a hannu baki ɗaya. To sai manzon Allah ya ce,
وقال ما تقولون إني فاعل بكم؟
me kuke da zan yi muku ne yau?
قالوا خيرا،
Bari mu ji, bari mu ji. Wayannan mutanen fa a wannan lokacin ba musulmai ba ne ba, amma me suke gaya wa manzon Allah? Sai suka ce, ai mu alheri muke zato da gare ka ya Rasulullahi.
أخ كريم
Abin da yasa kuwa saboda kai dan uwa ne mai girma, kuma dan dan uwa mai girma.
وابن أخ كريم.
Wato a wajen su baban manzon Allah karimi ne. To yaya kuma wasu daga cikin ɓata garin musulmai a yau? To faqala faqala sai ya ce,
وقال أقول كما قال أخي يوسف
sai ce a nan zan faɗa abin da ɗan uwana Annabi Yusuf ya faɗa, shine la tasriba alaikum al-yawm, har zuwa ƙarshen aya.
لا تثريب عليكم الآية اذهبوا وأنتم.
Annabi ya ce ku tafi dukkan ku, an sake ku baki ɗaya, ba wannan can wata magana kuma.
وقال أنس
Sayyidina Anas dan Maliku ya faɗa.
80 رجلا من التنعيم.
To a nan ya kamata shugabanni su dinga koyi da aikin manzon Allah, musamman a irin wannan yanayin da muke cikin sa a yau. Za ga kana da jam'iyya ta adawa da jam'iyyarka, an zo an shiga an kai ruwa rana, an samu shugabanci, an samu jagoranci. To kuma sai ka ɗauki hali irin na manzon Allah. Domin gashi ce iza abu fa antum talaka, wannan kun yi min abu kaza, kun yi min abu kaza, amma yanzu duka na ƙyale ku, na sake ku. A wannan lokacin idan annabi ya riƙe su sun zama bayi, bayi ne na manzon Allah. Amma annabi ya cika su ce to kowa je na sake ku baki ɗaya. Wannan yasa da yawa suka musulunta a wannan lokacin saboda karamcin da manzon Allah ya musu. To haka ya so idan misali ka samu tamakkuni a ban kasa, kai ne jagora, to kowa ya zama naka, kowa ya zama naka, da mai adawa da wanda ba mai adawa ba, duk naka ne, kowa ƙarƙashin ka yake. Eh, to sai ka koyi na manzon Allah da manzon Allah sallama, sai ka samu ci gaba a cikin al'amuranka. Allah ka mana haka a lokacin annabi. Amin.
وقال أنس
Anas dan Maliku ya faɗa, mutum 80 sun zo min tan'imi daga tan'imi.
80 رجلا صلاة الصبح
Eh, wato daidai sallar asuba, wai za su yi butanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
فأخذوا فأعتقهم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ku aka kama su. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta su.
أنزل الله تعالى وهو الذي كف أيديهم عنكم
Sai ku Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum, har zuwa ƙarshen aya.
الآية. وقال لأبي سفيان
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga Abu Sufyana dan Harbin, an ko kawo shi zuwa gare shi bayan da can kowa ya san shi ne fa ya jagoranci yaƙin Ahzabu tattarkiya, shine kuma wato ya kashe ammansa Sayyidina Hamza wa sahabu da sahabbansa, shine ma ya musu musula, isa aka musula gare su, amma sai afuwa gare shi.
إليك إليه بعد أن جلب إليه وقتل أمه وأصحابه ومثل بهم فأبى ولا نفعه بالقول
Bayan afuwan ma sai yi masa magana tattausa, sai ce kai canka ya kai Abu Sufyana,
ويحك يا أبا ألم يعني لك أن تعلم أن لا إله إلا الله؟
ice yanzu har yanzu bai yanzu ta gare ka san cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah ba.
فقال
Sai Abu Sufyan sai ya ce,
بأبي أنت وأمي يا رسول الله
sai ce babana da baba ta fansa ne gare ka ya ma'aikin Allah.
ما أحلمك وأوصلك
Mamakin juriyarka, mamakin sada zumuntarka, mamakin karamcinka.
وأكرمك. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبعد الناس غضبا
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ne fi nisan mutane a wajen fushi, wato ran manzon Allah baya susuwa da wuri. Eh, Kuma shine fi gaggawa su yarda ya haƙura a take, sallallahu alaihi wasallama.
وأسرعهم
Fasali kenan da ka rabe mana.
فصلا. وأما الجود والكرم والسخاء والسماحة
Amma kaga baiwa da karamci da kyauta da sama shi ma kyauta. Imam alƙali ce ma'anonin wayannan makusanta juna ne.
ومعانيها وقد فرق بعضهم بينها بفروق،
Hakika shashin malamai sun rarrabe tsakaninsu da rarrabewa.
فجعلوا الكرم
Sai suka sanya alkaramu, an ce alkaramu shine ciyarwa da daɗin rai a cikin abin da alƙadarinsa yake da girma kuma amfaninsa yake da girma.
الإنفاق بطيب نفس فيما يعذب قدره ونفعه، وسموه أيضا جرأة،
Sannan sun kira shi da jur'atan, ƙarfin rai, shine kishiyar kaskanci.
وهو ضد النجاة، والسماحة التجافي أما يستيقه المرء
Ita kuma samahatu shine nesanta afsa abin da ɗan adam yake cancanta da sa a wajen waninsa da daɗin rai,
عند غيره بطيب نفسه، وهو ضد الشكاوى، والسخاء سهولة الإنفاق وتجنب اكتساب ما لا يحمد،
shine kishiyar kaushin hali. Shi kuma sakha'u shine sauƙin ciyarwa da kuma nisanta tsororon abin da ba za a gode masa ba, wanda shine baiwa.
وهو الجود، وهو ضد التقدير.
Shi kuma shine kishiyar ƙwauro.
وكان صلى الله عليه وسلم لا يوازى في هذه الأخلاق الكريمة ولا يبالى بها.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ba a tsere da shi a cikin wayannan ɗabi'u masu girma. Ba a yin tsere bi haza wa safahu kullu man arafahu, wanda da ya san manzon Allah da wannan ya sifanta shi.
نعم. حدثنا القاضي الشهيد أبو علي الصدفي رحمه الله قال حدثنا القاضي أبو وليد الباجي
Alƙadin shahidi ya zantar da mu, shine Abu Aliyu Sadafiyu, Allah ya jin kai gare shi. Yace alƙadi Abul Walid Al-Baji Sulaiman dan Halafin ya zantar da mu.
قال حدثنا أبو ذر الهروي قال حدثنا أبو الهيثم الكشميهني وأبو محمد السرخسي وأبو إسحاق البلخي قالوا حدثنا أبو عبد الله الفربري قال حدثنا البخاري قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن ابن المنكدر سمعت جابر بن عبد الله يقول: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن شيء فقال لا.
Shi kuma ya ce Abu Zarrin Al-Harawi ya zantar mana. Shi kuma ya ce Abul Haisam Al-Kushmai Haniyu ya mana hadisi, da Abu Muhammad Sarasiyu da Abu Ishaq Al-Mustamalli Al-Balkhiyu suka haɗu suka ce Abu Abdullahi Al-Farabri ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Bukhari ya zantar mana. Shi kuma ya ce Muhammad dan Kasirin ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Sufyanu ya zantar mana daga Ibn al-Munkadiri. Shi kuma ya ce na Jabiru dan Abdullahi yana cewa ba a taɓa tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wani abu ba fa qala la, ce a.
وعن انس رضي الله عنه وسهل بن سعد رضي الله عنه مثله.
An kabo daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, da Salu dan Sadin As-Sa'idi, Allah ya kare yadda gare shi, misalin wannan hadisi.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما: كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير
Abdullahi bin Abbas ya faɗa, Allah ya kare yadda gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yafi wato baiwan mutane bil khair da alkhairi, kuma shine yafi kyauta abin da ya kasance a cikin watan Ramadana.
وأجود ما كان في شهر رمضان. وكان إذا لقيه جبريل عليه السلام
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan mala'ika Jibril ya haɗa shi sai ya zamanto wato shine yafi kyauta da alkhairi fiye da wato arrihil mursala, shine iska wata ke abu aikowa.
أجود بالخير من الريح المرسلة. وعن أنس
An gabo daga Anas dan Maliku cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah, to sai ya bashi tumakai tsakanin duwatsu biyu.
أن رجلا سأله فأعطاه غنما بين جبلين، فرجع إلى قومه فقال: أسلموا فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى فاقة،
Sai ko ya dawo wajen mutanensa yake cewa da su, ku musulunta, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi yana ba da kyautar wanda baya jin tsoron talauci.
وأعطى غير واحد 100 من الإبل،
Ya ba wani ɗaya ba ɗaya ba a raƙuma 100.
وأعطى صفوان
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba Safwanu raƙumi 100, sannan ya ba ƙara masa 100, sannan ya ƙara masa 100.
100، ثم 100، ثم 100. وهذه كانت خلقه صلى الله عليه وسلم قبل أن يبعث.
To wannan hali na kyauta halin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam tun gabanin aiko shi. Eh, to shi raƙumi 100 ai kaga yanke talauci ne, domin biyar biyar ka fara zakata kanka, ka tashi ga layin talakawa ka koma mawadaci da ka samu raƙumi guda biyar. To shi nan ya bashi raƙumi 100, ya ƙara masa 100, ya ƙara masa 100. A wata ruwaya 400 ya bashi. Eh, ya zo 100, ya zo ya godiya, ya ƙara masa 100, sallallahu alaihi wasallam.
وقد قال له ورقة بن نوفل:
Amin. Warakatu annawfalin ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kana ɗaukar nauyi ya Rasulullahi, kana yin kuma tsuwurwuri ga marashi.
إنك تعمل الكلا وتكسب المعدوم. ورد على هوازن سوايا
Manzo.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da ribobin yaƙi ga kabilar Hawazina.
وكان 6000.
Sun kasance ko 6,000 ne duk aka mai da su baki ɗaya.
وهذا العباس من الذهب.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bawa Abbas dan Abdul Muttalib min zahabi, ya bashi daga dinari
ما لم يجد حمله.
Irin abin da ba zai iya ɗauka ba.
وحمل إليه 90,000 درهم.
Wata rana an kawo manzon Allah dirhami 90,000.
ووضع على
Aka ajiye shi akan tabarma.
ثم قام.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi zuwa gare ta ya raba ta.
ما رد سائلا.
Bai raddin wanda yake tambaya ba, duk wanda ya zo ba alaba da haƙuri.
حتى فرغ.
Har sai da wannan dukiya ta kare.
وجاءه رجل.
Sai kuma wani mutum ya zo bayan ta kare, sai ya tambaye shi.
قال ما
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to yanzu dai gashi babu komai.
ولكن
Ta alayya, sai je kai ciniki, eh, ka je ka ciniki bashi, amma yana kaina. Fa idza ja'a na shay'un qadaynahu, in wani abu ya zo sai mu biya shi. To.
قال له.
Sai na Umaru ya ce
ما كلفك الله ما لا تقدر عليه.
Ce ya Rasulullahi, Allah bai kallafa maka wanda baka da iko a kansa ba. Wanda kake da iko gashi ka samu ka bayar ya kare. To wannan kuma baka da iko, ai ba Allah bai kallafa maka ba. To ya aka yi?
فكره النبي صلى الله عليه وسلم
To shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai bai su haka ba, sai aka gane haka a fuskan manzon Allah.
فقال رجل.
Sai wani mutum daga mutanen Madina sai ya ce Ya ma'aikin Allah, an fiktiyar.
يا رسول الله. ولا تخش من ذي
Kar ka ji tsoron wato talauci min zil'ashi daga ubangijin al'arshi.
فتبسم.
To sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya murmushi.
وعرف البشر في وجهه.
Aka san murmushi a fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala, manzon Allah ya ce bi hadha umirtu, wannan aka yi mun umarni.
ذكره الترمذي.
Imam Tirmidhi ne ya ambaci wannan.
وذكر عن معوذ بن عفراء.
An ambata daga Mu'awwizu dan Afara'a yake cewa
أتيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bikina inda fefe min rudabin, a cikin sa akwai rudab na dabino.
يريد طبقا.
Abin da yake nufi da kina'u din shine fefe.
وأجر زغب.
Da kuma wato ujur zagabin shine kul utu.
يريد
Yana nan kissa an kul utu.
فأعطاني.
To sai manzo Allah ya bani.
وليا وذهبا.
Eh, wato sai annabi sai ba da tukuici. Wato kamar wannan abin da aka faɗa, kowa ya san yadda kimar dabino take a cikin akan fefe da kuma irin su dankali da rogo, su ne dai misalin abin da zaka ce ambace su da kul utu. To su ne aka kawo a cikin fefe. To annabi sai karɓa, to shi kuma zai ba da tukuici yanzu, sai ya sa ya cika hannunsa da wato hulliyan wasu haba, kayan ado da dinari gwalagwalai, sai aka cika wannan, su ne tukuicin wannan abin da aka kaga ba gani.
قال أنس.
Anas dan Maliku ya fada.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخر شيئا لغد.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya ajiye wani abu dan gobe.
والكبر بجوده صلى الله عليه وسلم.
To shi dai labari na baiwan manzon Allah da karamcin sa kasirun mai yawa ne.
كثير. وعن أبي هريرة.
An kabo daga sayyidina Abi Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi.
أتى رجل النبي صلى
Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tambayar sa.
فاستعرف له صلى الله عليه وسلم نصف وسط.
To shikenan. Sai manzon Allah ya nemo masa bashin rabin musuki.
وجاء الرجل يتقاضاه.
Eh. Eh, wato annabi ya karɓi rabin musuki a wajensa. To fa ja'a rajul taqadahu, sai mutumin ya zo yana neman a bashi bashin da ya bayar.
فأعطاه.
To sai manzon Allah ya bashi musuki guda.
وقال نصفه قضاء.
Manzon Allah sai ya ce rabi ramuwa ne na abin da aka ba gurinka, rabi kuma kyauta aka baka.
ونصفه فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما الشجاعة.
Amma ka ga sadaukantaka da ƙarfin rai, to ita sadaukantaka
فالشجاعة فضيلة قوة
falala ne na ƙarfin nan na fushi da kuma jawuwata da aka daga hankali.
والنجدة
Amma an ce annajidatu shine amincewar rai yayin aika ita nan zuwa mutuwa,
عند حيث يمد فيلها.
Ta yadda ake wato gode wa filo a aikinta ba tare da tsoro ba.
كان صلى الله عليه وسلم منهما.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato minhuma akan shaja'a da najda, to yana da bil makanin ladhi la yujhadu, yana da bigiran daraja da ba za a rashi saninsa ba.
قد حضر المواقف
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarci almawaqifa, gurare as-sahabata masu wahala,
وفر الكمات
wanda wato mayaka ma farra sun kawo da jiki.
والأبطال
Da kuma wanda suka sadaukai ma duk sun gudu anu gabarinsa gaira mazan ba su ɗaya ba.
وهو
Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana matabbaci, baya barin wannan bigire, yana mai fuskantowa, la baya ba da baya, baya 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 baya.
لا يبرأ لا يتزهزه وما شجاع
Yace ba taɓa samun wani
إلا وقد أوتيت له فرة.
Ba taɓa samun wani sadauki ba duk sadaukantakarsa, ko da kana jin labarinsa a duniya, face kad usiyat lahu farratu, sai wata rana an haddace ya dan wato kauda jiki,
وحفظت عنه جولة
ko an kiyaye jaula, yayi kewayo ya zagaya, sai wa amma banda manzon Allah. Imar da gaisu ma ba ana ba da labarin sa ba mai cewa ina da doki mai farrun muqarrun muqbilun mudbirun ma'a kadal mur saharin hada usail min ali. To amma ai tarihi ya zo wata rana ana cikin yaƙin an neme shi a rasa. Da an gan shi a farkon yaƙin. To amma da aka gama yaki aka duba sai aka neme shi aka rasa. Aka ce to shi ya aka yi, shi dai ba gashi ba mutuwa ba. To da aka zo ake tuhumarsa sai yake cewa wa ma jabunat khayli walakin tazakkarat marabiha min barba isa wa maisara. Ice ai wa ma jabunat khayli, wai ai saboda saukantaka da rashin faɗuwa ba zai ce wai na ban ji tsoro ba, a'a dokinsa bai ji tsoro ba, shine wa ma jabunat khayli. Dokinsa ba tsoro yi ba, kawai tuna yi can wato inda turkinsa yake akwai abinci a gurin sai ya koma. Amma shi ba da shi ake wannan magana. To malamai suka ce dai an gano da ya gudu yawwa, amma ba a taɓa rawaito irin wannan daga wajen shugaba ba sallallahu alaihi wasallam. Amin.
حدثنا أبو علي الجياني.
Abu Ali al-Jayyani ya zantar da mu a cikin abin da ya rubuta gare ni.
فيما قال حدثنا
Alqadi Siraju ya zantar da mu.
قال حدثنا أبو
Abu Muhammad al-Ice Abu Muhammad al-Asili ya mana hadisi.
قال حدثنا
Yace Abu Zaid al-Faqih ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد بن
Yace Muhammad dan Yusuf al-Farabri ya mana hadisi.
قال حدثنا
Yace Muhammad dan Isma'ila al-Bukhari ya zantar mana.
قال حدثنا ابن بشار.
Yace Ibn Bashar ya zantar mana.
قال حدثنا
Yace Gundaru ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Shubatu ya zantar mana daga Abi Ishaqa.
عن أبي سمع
Shi kuma ya ce ya ji Barra'u dan Azibu, wani mutum ya tambaye shi.
وسأله أفررتم يوم حنين يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Yace shin kun kawo da jiki a ranar yaƙin Hunainu gabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala, sai ya ce
لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم
ya ce sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kawo da jiki ba.
ثم قال لقد رأيت
Sannan sai ya ce ya ce wallahi na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama afsa akan alfadarsa albayda fara mai suna Duldul. Wa Abu Sufyana a lokacin shi Abu Sufyana wato dan Harisu dan Abdul Muttalib, ba dan Harbi ba, domin a wannan lokacin shi bai musulunta ba. Abu Sufyana akhizun bil jami'a, yana mai riko da wato linzamin ita wannan alfadar ta manzon Allah.
والنبي صلى الله عليه وسلم
To dama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a wannan lokacin a nan nabiyyu la kazib, ni ne annabin Allah babu sarifa.
وزاد غيره
Wannan sako ya kara cikin wata ruwaya, annabi ya ce annabi Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib ne.
قيل وما روي يومئذ أحد أشد منه.
Aka ce ba a taba ganin wani mutum mafi tsananin kai hari ba a wannan yaƙi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال غيره
Wani ma wannan mai ruwaya sai ya ce
نزل النبي صلى الله عليه وسلم عن بغلته.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sauka i daga barin alfadar tasa, saboda gani ita kanta tana jinkiri, to sai annabi sauka da kai, domin dama shi annabi sallallahu alaihi wasallam an za a je yaƙi irin wannan alfadar yake hawa, domin shi alfadar shine wanda baya jin tsoro ko da gurin yaƙi ne zai shiga, amma doki in ya ga abun tashin hankalin yayi yawa to sai ya gudu ko ya wurgar da na kai ya gudu.
وذكر مسلم
Muslim ya ambata daga Abbas dan Abdul Muttalibi yake cewa
قال فلما التقى المسلمون والكفار
yayin da musulmai da kafirai suka haɗu.
ولى المسلمون.
Shi ne dai wannan yaƙi da aka samu jarraba a cikinsa, wanda da farko an samu suna cewa a to ai lannu gulabal yawma min qilla, in da can karanci yake sa ake yin nasara da mu, to yau mu 12,000 ne, ba za a ci nasara da mu ba. To kuma lamarin ko man nasaru illa min indillahi ne.
To wannan abin ne ya faru, to sai musulmai suka dan ba da baya, suna masu ba da baya.
مدبرين. فطفق رسول الله صلى الله عليه وسلم يركض بغلته
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadu yana zungurar ita wannan alfadarar tasa, yana katarnin kafirai.
نحو الكفار، وأنا آكل برجالها،
Abbas ya ce ni kuma ni nake riƙe da linzaminta, ina ma riƙe ta Allah tusir, saboda kace gaggawa da manzon Allah.
أكفها إرادة ألا تسرع، وأبو سفيان آخذ برجاله.
Shi kuma Abu Sufyana dan Harisu yana riƙe da sirdin manzon Allah.
ثم نادى: يا المسلمين.
Sannan sai yi kira, ya ku sauran musulmai, alhadisi karanta hadisi tsayinsa.
وقيل: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا غضب
Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ransa ya sosu, dama ku baya fushi sai dan Allah,
ولا يغضب إلا لله، لم يقم لقبله شيء.
babu abin da zai iya tsayawa dan ransa ya sosu.
وقال ابن عمر: ما رأيت أشجع
Abdullahi dan Umar ya faɗa, ban taɓa ganin mai sadaukantaka ba, ko mai baiwa, ko mai kyauta, ko mai yarda fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولا أنجد ولا أجود ولا أرضى من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال علي رضي الله عنه:
Sai da na Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa,
إنا كنا إذا همي البأس
hakika mu mun kasance idan yaƙi ya kai yaƙi, ana rawaitowa idan yaƙi ya tsanani,
ويروى اشتد البأس وامرت الهدو التقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم،
idanu suka yi ja, to sai mu dawo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zama to shine sirken mu.
وما يكون أحد
Babu ɗaya da yake kasancewa mafi kusanci zuwa abokan gaba minu fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أقرب إلى العدو منه. ولقد رأيتني يوم بدر
Sai da na Ali ce hakika na ganna a ranar yaƙin Badar,
ونحن نلوذ بالنبي صلى الله عليه وسلم،
mun zo muna fakewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
وهو أقربنا إلى العدو،
shine mafi kusancin mai zuwa abokan gaba.
وكان من أشد الناس يومئذ بأسا.
Ashe da Imam al-Busiri ke cewa ya akramal haqi maliman aluzu bihi siwaka, ashe sai da Ali ya riga shi farawa da ake magana cewa wanda ya haka ya zama ya yi shirka.
أيوة.
To shi kuma ga Sayyidina Ali cewa wa nahnu naluzu bin nabi sallallahu alaihi wasallam maliman aluzu bihi, wato sunna ce daga sunnonin manzon Allah, ba shirka kamar da wasu suke cewa ba. Eh, Allah ka sa mu dace.
آمين. وكان من أشد الناس يومئذ بأسا.
A wannan rana wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin mafi tsananin mutane wannan yaƙi.
وقيل: كان الشجاع
Wakila aka ce ai sai sadaukai irin Sayyidina Ali shine ma zai iya kusantowa zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan abokan gaba sun kusanto, saboda kusancin Annabi daga gare su.
هو الذي يقرب منه صلى الله عليه وسلم إذا جنب العدو لقربه وعن أنس: كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس
An gabo daga Anas dan Maliku, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi kyawun mutane, mafi baiwan mutane, mafi sadaukantakan mutane.
وأجود الناس وأشجع. لقد فزع أهل المدينة ليلة
Wani dare wato mutanen Madina sun firgita
فانطلق ناس
saboda wani sauti da aka ji, sai mutane suka tafi.
نحو الصوت،
Eh, wato aka can aka katarnin inda sautin yake.
فتلقاه رسول الله صلى الله عليه وسلم راجعا،
Eh, sai ga manzo Allah su nan sai da aka tsaya aka zabo masu ƙarfi wanda za su iya zuwa, sai ga manzo Allah shi kuma ya dawo.
قد سبقهم إلى الصوت،
Eh, tuni ma ya riga ya shi zuwa wannan sauti.
وقد استبرأ الخبر
Annabi ya ce ya gane hakikanin labarin.
على فرس
Ya hau wani doki mai suna Mandubu na Abu Dalhata ƙuryan, wato a lokacin ba su dima Annabi hawa doki.
لأبي طلحة أري، والسيف في عنقه،
Ga kuma kan sakali a wuyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa lan tura'u, ka firgita ku ba komai, mun je mun bincika ba wani abu, sallallahu alaihi wasallam.
وهو يقول: وقال عمران بن حصين:
Imran dan Husaini, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa,
ما لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم كتيبة
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa haɗuwa da wani babban yaƙi ba face ya zamanto shine farkon wanda zai fara kai sara.
إلا كان أول من ولما رآه أبي بن خلف
Yayin da Ubayyu dan Khalaf ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar yaƙin Uhudu, shine fa mai cewa, wato wai a lokacin shi Ubayyu dan Khalaf yana cewa ina manzon Allah yake?
يوم أحد وهو يقول: أين لا نجوت إن نجا.
Eh, wai yau ko ma'ana kamar ko shi abin da yake nufi kenan.
وقد كان يقول للنبي صلى الله عليه وسلم:
Eh, to dama can ya kasance yana faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hinafta da yawan Badar, yayin da ya zo ya ba da fansa a ranar yaƙin Badar, wai ce yana da wani doki,
نعم، عندي فرس أعرفها كل يوم فرس،
wai kullum yana ba shi daro guda na dawa min zurrati.
أقتلك
Wai zai butanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan wannan dokin nasa.
فقال له النبي
To shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أنا أقتلك إن شاء الله.
Annabi ya ce ni zan kashe kara kan dokin Allah ya yarda.
فلما رآه يوم أحد شد أبي على فرسه.
Kuma kaga da ya je ya yi shawara da ko da su Abu Lahab ne da ba za a yi wannan abin da shi ba. Eh, falan ma ra'ahu yawm Uhud, yayin da ya gan shi ranar yaƙin Uhud, shadda Ubayyun ala farasi ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ubayy sai ya kai hari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan dokin nasa.
فاعتده رجال من
Sai ga wasu mazaje daga musulmai sun bujuro gare shi.
فقال النبي
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haka za, sai su ƙyale shi.
أي خلوا.
Ma'ana ku ƙyale tabarkinsa.
وتناول الهربة.
To sai manzon Allah ya karɓo ta kasausawa.
من الحارث بن السمة.
Eh, daga Harisu dan Summata, wani sahabban manzon Allah ne mai girma mai daraja ma.
انتفاضة.
To kawai sai manzon Allah ya girgiza wannan kasausawar wanda sai da har sahabban sai da kowa ya tsorata,
تطايروا. تطاير الشعراء.
Sai da kowa ya gurin inda ga bobuwa na tashi an zahar ba'iri afsakan raƙumi idan ta fasa ya girgiza wannan jikin nasa.
ثم استقبله النبي صلى الله عليه
Malam man dan jami'a, Allah man rahama, ya ce ai da ya karɓa sai da mala'ika ya zo ya karɓa daga hannunsa, ya tafi ya je wutan nan guda bakwai ya dosano masifin cikinta, tun daga jahannama da jahima da sakara da sa'ira da hudama da laza da hawiya, sai aka ba wa manzon Allah ita wannan kasuwa. Shi sa abin da ya faru ya faru. Ya aka yi? Annabi sai soke shi fi unuki a wuyayensa ɗanatan, sukan da ta da'a da'a minha an farasihi, wanda ya daga daga minha daga ita an farasihi daga dokin nasa miraran saboda ɗacin suka.
وقيل بل كسر ضلعا من عدل.
Eh. Aka ce a'a, ya karya wani kashin haƙarƙari ne daga kashin haƙarƙarin nasa.
فرجع إلى
Sai ko shi wannan Ubayyun dan Halal sai dawo zuwa mutan Quraisha mutanensa yana cewa Ya ce annabi Muhammad ya kashe shi.
يقول ترشي محمد. وهم يقولون لا بأس عليك.
Su kuma suna cewa Eh, malai ce ai lulluɓe gurin aka yi saboda ba jini kwata kwata, shi ya san bala'in da yake ji a cikinsa.
وقال
Saboda haka sai mutane suka ce kai tsoro ka ji, la ba su alaika, ba komai gare ka.
لو كان وادي
Sai ce wallahi da abin da nake ji za a raba duk mutan duniya Da duk ya kashe su a yi kowa sai ya mutu.
لقتله. أليس قد قال أنا
Dama ai ya faɗa kan sai yanzu kansa wazi, ya ce alaysa qad qala ana aqtuluka, ai dama ya ce shi zai kashe shi.
والله
Sai ce wallahi na rantsa da Allah
لو بسك علي
da annabi bai so kan komai ba da tofi ya masa kawai.
لقتلني.
Yace wallahi da ya kashe shi.
ومات.
Sai ko ya mutu a wani guri ana kiran Sarifa, alƙara nauyin ƙasa, fi kufulihim ila Makka, a cikin dawo wasu zuwa Makka. Fasali kenan da ka rabe mana.
أما الحياء
Amma kaga wato kunya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da rantsewa.
الحياء رقة لا تري وجه الإنسان
To ita kunya tausi ne wanda yake bujuro fuskar ɗan adam
عند فعل ما يتوقع كراهية
yayin aiwatar da abin da ake wato jin karahiyarsa, ana ma'ana ba a san abin nan.
أو ما يكون تركه خيرا
Ko kuma yayin aiwatar da abin da tarkuhu barinsa shi ya fi alheri fiye da aikinsa.
من فعله والإجزاء.
Shi kuma al-igda'u shine rafkana amsa abin da ɗan adam yake ƙi da ɗabi'a ta sa.
التغافل عما يكره وكان النبي صلى الله عليه وسلم أشد الناس حياء.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine fi tsananin mutane jin kunya.
وأكثرهم عن الأورات إغضاء.
Shine fi yawan wato rintsewa an al'aurata amsa al'aurai.
قال الله
Allah ta'ala ya faɗa.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Inna zalikum kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum. Karanta zuwa ƙarshen wato duk ayoyin Alqur'ani suna nuna girman manzon Allah, sai ga wanda hankalinsa bai zo wajen ba. Eh, yanzu kamar wannan aya, Allah ne yake faɗa cewa inna zalikum, wannan abin da ake yi bayan an gama cin abinci a zauna ana hira a gidan manzon Allah, to kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum. Wannan abin yana taba manzon Allah, amma annabi kunya yake ji, amma kuma wallahu la yastahi min alhaqi, Allah kuma baya jin kunya, saboda kai yana ga muku. Eh, annabi shine mai jin kunya, kuma Allah ne mai bayyana abin cewa a tashi a kyala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da iyalansa. Amin. Amin.
حدثنا أبو محمد بن
Abu Muhammad dan Attabin ya zantar da mu da karatuna da ne a gunsa malami na ne.
قال حدثنا
Yace Abul Qasim ya mana hadisi, shine Hatim dan Muhammadin.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Abul Hasan al-Qabisi ya zantar mana.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Abu Zaidin al-Marwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Muhammad dan Yusuf al-Firabri ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد
Yace Muhammad dan Isma'ila ya zantar mana.
قال حدثنا أبو قال حدثنا
Yace Abdanu ya zantar mana. Yace Abdullahi ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Shubatu ya zantar mana daga Qatar dan da Amata.
عبد الله
Yace kuma na ji Abdullahi bararan nan na dan Maliku yana zantarwa daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda gare shi.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ne mai tsananin kunya fiye da budurwa a cikin darbuka ta.
من العذراء وكان إذا كره شيئا
Ya kasance idan ya ki wani abu muna gane hakan a fuska ta sa.
عرفناه وكان صلى الله عليه وسلم لطيفا
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai taushin fata ne, mai arfiyancin zahiri ne.
رفيق لا يشافي
Manzo Allah baya fuskantar ɗaya da abin da yake ki saboda kunya da ɗaukar zati na sa.
على عائشة رضي
An kaɓo daga na Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا بلغه عن أحد ما يكرهه
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza balaga, idan wani abu ya isan masa, wato irin abin da yake ki daga wajen wani, ba zai ce
لم يقل ما بال فلان
ya kula kaza ba, zai ce me yasa wani yake cewa kaza ba.
يقول كذا.
Eh, ba zai ce haka ba.
ولكن يقول ما بال أقوام
Sai dai yana cewa sai annabi ya yi magana ta umumi, sai ce me yasa mutane ne suke aiwatar da abu kaza ko suke cewa kaza?
يصنعون ينهى عنه.
Annabi sai ga yayi hani kan abun.
ولا يسمي فاعله.
Eh, baya ambatan fa'ilu wanda ya aiwatar da wannan abu. Eh.
وروى أنس
Eh, annabi baya son wani daga cikin al'umma sai ji kunya. Da abin da ya taso to sai annabi ya rufe asirin abin. An ce wata rana an ci nama, kamar yadda aka sani cewar da idan aka taba abu, an aka ci abin da yake wanda wuta taba shi, a shari'a ta addinin musulunci sai an sake alwala. To kuma daga baya sai aka ce an shafe wannan hukuncin baki ɗaya na cewa da abin da ka ci, wato in dai da alwalarka, to alwalarka tana nan. To shikenan ran nan sai aka ci naman raƙumi. Da aka ci naman raƙumi, to sai a wannan lokacin sai wani daga cikin sahabbai sai ya hutu. Hutun kuma sai ya zamanto duratu ne, ba fusa'u ba. To wannan ne isa sai manzo Allah sallama sai ce to kun san fa naman raƙumi yana da zahama, saboda haka abin da za a yi kowa ya tashi sake alwala baki ɗaya. To kaga an rufa asirin wane ne wannan mutumin da wannan abin ya faru. Ba za a ce a an gan shi ya tashi ya sake alwala ba, ashe shi ne wanda abu kaza ya faru da shi da su. Sai aka tashi gaba ɗaya duk aka yi alwala, har shugaban halitta baki ɗaya da sauran sahabbai. To sai aka yi wannan aulan baki ɗaya. Saboda me? Saboda kada wani ya zama ya samu kunya a cikin wannan. To haka manzon Allah yake, kuma haka yake son shugaba ya zama to a cikin al'ummarsa. Allah ka sa mu dace. Amin.
وروى أنس
Anas dan Maliku ya rawaito
أنه دخل عليه رجل
wani mutum ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
في أثر سفرة.
Akwai asari na sufura, yar'ani yar'ani, irin tararen na mata. Wannan shi turaren mata yana asari a jiki, turaren maza kuma sai dai kanshin ba za a ji shi asarinsa a jiki ba. Saboda sai sa irin wannan turare, sai ya zama to ga sufura ta bayyana yar'ani yar'ani a cikin tufafinsa.
ولم يقل له شيئا.
To manzo Allah bai ce masa komai ba.
وكان لا يواجه أحدا.
To dama ya kasance baya fuskantar ɗaya da abin da yake ki.
فلما خرج
Yayin da wato ya fita sai ya ce
قال لو قلت له يغسل هذا.
ina ma da za ku ce da wannan bawan Allah ya wanke guri kaza. Wai ruwa yanzu uha an rawaito, ina ma za ku ga masa ya cire wannan tufafin nasa.
قالت عائشة
Nana Aisha, Allah ya kara yadda gare ta, ta faɗa a cikin hadisi ingantacce.
يكن النبي صلى الله عليه وسلم فهذا
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zama mai albasha ba, ba mai kallafawa kai albasha ba, ba mai kwarmato a cikin kasuwanni ba.
لا متبيسا لا يجزئ بالسيئات
Idan an masa mummuna baya ramawa da mummuna, sai dai yana yin abuwa, yana yin rangwame.
ولكن وقد وكي مثل هذا الكلام
An hakaito misalin wannan zance a cikin Attaura daga ruwayan nan ta Abdullahi dan Salamin da Abdullahi dan Amr dan Asi.
رواية عبد الله وروي عنه أنه كان من حيائه
An rawaito daga gare shi cewa yana da cikin kunya Annabi sallallahu alaihi wasallama
يثبت بصره في وجه أحد.
Baya tabbatar da ganinsa a cikin fuskar ɗaya.
وأنه كان يكني اضطر الكلام
Annabi ya kasance yana yin kinaya afsa abin da zance ya buƙaci zuwa gare shi na daga abin da ake kin ambato.
مما يكره. وعن عائشة رضي الله عنها ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ban taɓa ganin madaurar wandan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da dai.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما حسن العشرة
Amma kyakkyawan zamantakewa na Annabi da ladabbansa da kuma shimfiɗa wato ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da jama'a sauran mutane,
وأدبه وبسط خلقه مع أصناف الخلق وبحيث انتشرت به الأخبار الصحيحة.
to ya tabbata ta yadda wato labarai ingantattu suka yadu da shi.
قال علي رضي الله عنه في وجهه عليه الصلاة والسلام:
Sai da na Aliyu, Allah ya kare da gare shi, ya faɗa a cikin sifan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama,
كان أوسع الناس صدرا
ya kasance shi ne mafi yalwan mutane ƙirji,
وأصدق الناس لهجة
shi ne mafi gaskiyar mutane kwanan harshe,
وألينهم عزيكة وأكرمهم عشرة.
shi ne mafi taushinsu a ɗabi'a, shi ne mafi girmansu a zamantakewa.
حدثنا أبو الحسن علي بن مشرف
Abu Hassan ya zantar da mu, shine Aliyu dan Musharraf al-Anmatiyu, a cikin abin da ya ijaza gare ni, na kuma karanta shi a sawaninsa.
فيما أجاز وقرأته على قال حدثنا أبو إسحاق
Ya ce Abu Ishaq bai sai da igiya ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو محمد
Ya ce Abu Muhammad dan Nahasu ya zantar mana.
قال حدثنا الأعرابي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا هشام بن مروان ومحمد بن المثنى قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي سمعت يا ابن أبي كثير
Ya ce Ibn Arabi ya mana hadisi. Ya ce Abu Dawuda sahibu sunan ya zantar mana. Ya ce Hishamu dan Marwana ya mana hadisi da Muhammad dan Musanna suka haɗu suka ce Walid dan Muslim ya mana hadisi. Ya ce Auza'i ya zantar mana. Ya ce Yaya dan Abi Yaya dan wato Ibn Abi Kasirin ya zantar mana, yana cewa
يقول: حدثني محمد بن عبد الرحمن بن أسعد بن زرارة عن قيس بن سعد قال: زارنا رسول الله صلى الله عليه وسلم
Muhammad dan Abdurrahmani dan As'adu dan Zurarata ya zantar da ni, shi kuma da Kaisu dan Sa'adu, shi kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ziyarce mu, ya ambaci kissa a can ƙarshen kissar.
وذكر قصة في آخرها. فلما أراد الانصراف قرب له سعد همارا
Yayin da ya nufi juyawa, to sai Sa'adu ya kawo wani jaki
وقع عليه بقطيفة،
wanda ya masa shimfiɗa wato da wata ‘yar katifa.
فركب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau wannan jaki. Dama haka Laraba suke yi, sai a kawo abin hawa su ya Rasulullahi, ko kuma bakon da aka yi ya hau ya kai shi har zuwa gida.
نعم نعم. ثم قال سعد: يا قيس، اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To sai Sa'adu ya ce, ya kai Kaisu, raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gida.
نعم. قال قيس: فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اركب،
Sai Kaisu ya ce, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, zo irkab, hau.
فأبيت.
Ya ce ba zan iya ba ya Rasulullahi.
فقال: إما أن تركب وإما أن تنصرف.
Sai manzon Allah ya ce, ko dai ka hau ko kuma ka juya.
فانصرفت.
Sai na gwaran juya ɗin. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
وفي رواية أخرى: اركب أمامي وصاحب الركاب مقدمها.
Ya ba cikin wata ruwaya manzo Allah ya ce hau gabana, domin dai ba abocin dabba shine yafi cancanta da magabacinta.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤلفهم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana lallashin su, babu yana kore su,
ولا ينفرهم ويكرم كريم كل قوم
yana kuma girmama wato mai girman kulle kaumin dukkan mutane, yana kuma jibinta shi alayhim gare su, yana tsautuwa ga mutane, yana kiyayuwa da gare su,
ويولي عليهم ويعذر الناس ويعترس منهم من غير أن يأوي عن أحد منهم بشره
ba tare da ya ɗaure fuskarsa ga ɗaya daga cikinsu ba, ko ɗabi'a ta sa.
ولا خلقه. يتعاهد أصحابه ويعطي كل جلسائه نصيبه،
Annabi yana bibiyar sahabbansa, ina wane yake, ina wane yake, yana ba dukkan abokan zamansa darajar nan tasu.
لا يحسب جليسه أن أحدا أكرم
Babu wani abokin zamansa da zai yi zaton akwai wanda ya fi shi girma a wajen manzon Allah.
من جالسه أو قاربه لحاجة صابره حتى يكون هو المنصرف عنه.
Wanda ya zauna tare da Annabi ko ya kusance shi don wata buƙata, to sai Annabi ya ta ba shi haƙuri har sai ya zama to shine mai juyawa ga barin manzon Allah.
ومن سأله حاجة لم يرده إلا بها أو بميسور من القول.
Wanda ya tambayi manzon Allah wata buƙata, baya raddinsa sai da ita, ko kuma da wato zance wanda yake mai sauƙi.
قد وسع الناس بسطه
Sakin fuskan manzon Allah ya yalwaci mutane da ɗabi'o'insa, to sai zamanto mahaifi gare su,
وخلقه، صار لهم أبا وصاروا عنده في الحق سواء.
su kuma suka zamanto wato madaidaita juna a cikin gaskiya.
بهذا وصفه ابن أبي
Da Da wannan ne Ibn Abi Halat da sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce
كان دائما البشر
ya kasance madawamin wato sakin fuska ne, mai saukin ɗabi'a ne, mai taushin sasanninsa ne, ba mai mummunan hali ba ne, ba mai kaurara fushi ba, ba mai kwarmato ba, ba mai alfasha ba, ba mai aibatawa ba, ba mai yabo ba, wato ba mai yabon abin da bai cancanta a yabe shi ba. Wannan ba siga mufa'ala wato mubalaga ba ce. Wato an ce sakhab da fahash, wato ala wazn fa'alin, ba ana nufin cewa mubalaga ba, a'a nisba ce ka tammare. An ce fulanin tammarun, ana nufin mai sai da dabino ba mai yawan sai da dabino ba. Na amin.
ولا يتغافل يتغافل أما لا
Ya tagafalu. Annabi yana rafkana amsa abin da baya sha'awa ta sa, ba ɗebe wato haso da gare shi.
قال الله تعالى
Allah ya faɗa a haƙƙin manzon Allah.
وبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Fa ma rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika.
قال الله ادفع بالتي هي أحسن.
Allah ta'ala ya faɗa Idfa billati ya sanu har zuwa ƙarshen aya.
كان يجب من دعا
Annabi ya kasance yana amsa wanda ya kiraye shi, yana karɓar hadiya ko da kabar akuya ce, sannan yana yin sakamako a kai nata.
يقبل العجل ولو كان يكافئ عليها.
Sai da na Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce
خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين.
Ya ce na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima shekara 10.
ما قال لي أف قط.
Annabi bai taɓa cewa da ni afafiyar ba da dai.
وما قال لي لشيء
Manzo Allah bai taɓa faɗa ga wani abu da na aiwatar ba, ya ce me yasa kai haka, ko kuma don wani abu da na bari, ya ce me yasa ka bar shi.
لا لشيء وعن عائشة رضي
An kafa ga na Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, babu ɗaya mafi kyakkyawan ɗabi'a fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ما كان أحد رسول الله ما دعا أحد
Babu ɗaya daga sahabbansa da ya kiraye shi ko kuma daga ahalin gidansa face ya ce labbaika, amsawarka.
إلا قال له. قال جرير بن عبد الله.
Jariru dan Abdullahi al-Bajaliyu ya faɗa.
أعجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم قط.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa sha makance ni ba da ɗai tun da na musulunta.
منذ أسلمت.
Yace Annabi bai taɓa gani na ba face Annabi ya yi murmushi.
وكان يواجه
Annabi ya kasance yana yin lallashi ga sahabbansa, yana kakaci gare su, yana cuɗanya da su, yana zance da su, yana wasa da ƙananan yaran su, har ma i zauna da su akan cinya ta sami albarka.
ويداعب ويجلسهم في دعوة الولد
Annabi yana amsa kiran ba wato kiran ɗa wal abdu da bawa da baiwa da miskini.
ويعود المرضى
Annabi yana zuwa gaida marasa lafiya a can ƙarshen Madina.
ويقبل عذر المعتذر.
Annabi yana karɓan uzurar mutaziri, hanzarin mai hanzari.
قال أنس
Sai da na Anas dan Maliku ya faɗa,
انتقم أحد عذر رسول الله صلى الله عليه وسلم فينهي رأسه.
babu ɗaya da zai zama ya sumbaci wato kunnen manzon Allah zai magana da shi, annabi a ga annabi ya kawo da kansa, hatta ya kuna rajul huwa alladhi yunhi ra'sahu, har mutumin ya zama shine zai kawo da kansa.
وما أخذ أحد بيده فيرسل يده.
Babu ɗaya da zai riko da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ga annabi ya cika hannun nasa, har sai shi wannan mai rikon ya riƙa ya cika.
حتى يرسل ولا يرى مقدما
Ba taɓa ganin manzon Allah ya gabatar da rukubatai guyoyinsa ba nan gaba ga abokin zama gare shi.
يدي جليس. كان يبدأ من لقيه بالسلام.
Annabi ya kasance yana farar da wanda ya tashi da sallama,
ويبدأ أصحابه.
yana fara wa sahabbansa da gaisawa.
لم ير قط مد
Ba taɓa ganin manzon Allah ya miƙa rijilai kafafuwansa tsakanin sahabbansa ba, ballantana ya kuntata gare su a bisa ɗaya.
لا يضيق يكرم من يدخل عليه.
Annabi yana karrama wanda ya shigo gare shi,
وربما بسط له ثوبا.
wani lokacin ma yana shimfiɗa tufafinsa gare shi,
ويسره بالوسادة.
har ma ya zaɓe shi da wannan matashi da yake ƙarƙashinsa,
ويعزم عليه في الجلوس عليها.
In har ma ya dinga yi masa magiya cewa ya zauna akan wannan matashi in ya ce ba zai zauna ba.
ويكني
Annabi yana yin kinaya ga sahabbansa, baban wani.
Annabi yana kiransu da mafi soyuwar sunayensu saboda girmamawa gare su.
تكرمة ولا يقطع على أحد حديثه
Annabi baya yanke zancensa game da ɗaya
حتى يتجوزوا.
Har sai wanda ya wato ya tsallake iyaka.
نعم، فيقطع
To a nan sai ya yanke shi nayin da hani ko kuma da tsayawa.
أو قيام ويروى
Ana rawaitowa binta ha'in da tikewa ko a ga annabi ya tashi tsaye.
أو قيام. وروي أنه كان لا يجلس إليه أحد
An rawaito cewa babu ɗaya da yake zama a wajensa a lokacin annabi yana sallah
وهو يصلي إلا كفف صلاته
face annabi ya sauka sallah ta sa, sannan ya tambaye shi a bisa bukatarsa.
وسأله إذا فرغ عاد إلى
Idan ya gama, to sai ya dawo zuwa sallarsa.
كان أكثر الناس تبسما
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine fi yawan mutane tabassuman, wato murmushi, shine fi daɗin rai gare su.
ما لم ينزل عليه
Matuƙar ba saukan da alƙur'ani ba, ko ya zamanto yana wa'azi, ko yana yin huɗu ba.
قال عبد الله بن الحارث:
Abdullahi dan Harisu ya faɗa,
ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ban taɓa ganin mutum mafi yawan murmushi ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وعن أنس: كان خدم المدينة يأتون رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى الغداة.
An kabo daga Anas dan Maliku. Masu hidiman nan na Madina sun kasance sukan zo da ƙwarransu idan aka annabi sun yi sallah asubahi, sai zo da ƙwarransu fi halma a cikin sa akwai ruwa.
فما يؤتى بآنية
Ba za a zo da wata ƙwarya ba
إلا غمس يده
face an nemi annabi ya sa hannunsa a ciki mai albarka, annabi sai dulmi hannunsa mai albarka a cikin wannan ƙwarya.
وربما كان ذلك في الغداة الباردة.
Yace to wannan ma wani lokacin ana tsananin sanyi, amma haka annabi sallallahu alaihi wasallam haka zai mika hannun nan nasa mai albarka ya sanya a ciki.
التبرك.
Ana neman albarkan manzon Allah. Ana neman albarkan manzon Allah. Allah ya ba mu albarkan shugaba bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فصلا.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما الشفقة.
Shi wannan hadisi wanda aka magana yanzu na neman albarka annabi sallallahu alaihi wasallama, Muslim ya rawaito shi. Eh, kuma dama akwai hadisai da yawa da suka wasu Sahih Bukhari wanda aka faɗi neman albarkan manzon Allah a ciki. Saboda haka neman albarkan manzon Allah wannan abu ne wanda yake tabbatacce tun a zamanin shugaba, annabi da kansa ya sa a yi, har ma ya sa yanzu sahabban nan guda biyu da suka zo suna zaune, sai balaraban kawai ya zo, sai ce ya Rasulullahi a bani. Sai annabi ce masa abshir, kai bishara. Sai ce to shi balaraban kawai ne, sai ce ya Rasulullahi ka cika kana ta faɗa min bishara, ni ne ka bani kawai. Sai manzo Allah ce to da sahabban nan na gaban sa guda biyu, sai ce raddal bushra faqbal antum, yayi raddin wannan bishara ku karɓa. Sai muka ya Rasulullahi mun karɓa. Nan da nan annabi to kawo ruwa, aka kawo ruwa, annabi ya wanke hannunsa ya zuba a bakinsa, ya kuskure bakinsa ya zuba a cikin wannan ƙwarya. Sai ce to ku ɗauki wannan ruwan ku sha, ku zuzzuba a jikinku, ku shashafe jikinku baki ɗaya da shi. Suka ɗauka suka ɗiba suka sha suka shashafe jikinsu. To ɗaya daga matekun manzon Allah tana bayan hijabi tana ji, sai ta ce da Allah afdila li ummikuma da'ifatan, ku rage wa babu ku ɗan kaɗan a ciki. Eh, sai suka rage suka miƙa mata. To kaga ashe neman albarkar manzon Allah akwai shi kenan. Annabi yayi umarni a yi kuma ya sa an yi kuma an ci gaba da yi. Allah ya ba mu albarka annabi. Amin.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما الشفقة
Amma kaga a shafaqar tausayi da jin kai da rahama da gaba ɗayan halitta.
والرحمة لجميع قد قال الله.
To ai Allah ta'ala ya faɗa a haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallama.
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
قال الله.
Allah ta'ala ya faɗa.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
قال بعضهم صلى الله عليه
Shashin malamai sun faɗa suka ce daga falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ta'ala ya ba shi sunaye guda biyu daga sunayensa.
وسلم الله تعالى
Faƙala ya ce
بالمؤمنين رؤوف رحيم.
bil mu'minina raufur rahim.
وكان أبو الإمام أبو بكر بن فورك.
Al-imam Abubakar dan Furakin ya kai to katarnin wannan.
حدثنا الفقيه أبو محمد عبد الله بن محمد الخشني بقراءتي عليه.
Alfaqi wa Abu Muhammad Abdullahi dan Muhammad al-Khushani ya zantar da ni bi qira'ati alai da karatu da ni a gunsa malami na ne. Ashe wato wannan shine stamfi na malamai. Ka ce malami na ne wani a gurinsa ne karatu.
Ba wai kawai karatun a kaso kurmi aka so littafi a karanta ba. Eh, shi karatu dama shi Abdullahi Gwanda ya faɗa a cikin Al-Fara'id Jalila cewa wal ilmu la ta'khudhu an sahafi wala hurufa zikri an katabi. Ba a karɓar ilimi daga wajen sahafi. Shi sahafi shine wanda zai je kawai ya buɗe littafi ya karanta. Eh, in aka samu wannan to an samu matsala, wanda shine galibin abin da ya jefa mutane cikin tashin hankali. Mutum bai karatu a wajen malamai ba, bai ilimi a gurin malamai ba, a kawai ya je ya iya larabci shikenan, ya je ya nemo kuma littafi ya karanta kuma ya zama malami a ciki. To kaga an samu matsala ƙwarai da gaske. Babu shakka wannan shine babban tashin hankali. To duk mu za mu ji malamai yanzu alƙali ya isa irin wannan din, amma gashi duk inda zai magana sai ya ce wane ya zantar da ni qira'atan minni alaihi ko bi qira'ati alaihi, malami na ne shi, shi ma kuma malamin sa, shi ma kuma har zuwa kan shugaba. To haka ake yin ilimi. Eh, Allah ya saka wato magabatanmu da alkhairi da suka daure irin wayannan al'amura, suka ce to fa ga ka'ida, ga yadda doka take, in ba a yi haka ba to an shiga matsala. Eh, yau gashi mun samu bakuncin babban malami, Malam Ibrahim. Eh, Malam Ibrahim amini na ne ƙwarai da gaske, kusan al'amuranmu da yawa muna yi tare. To Allah ya saka mata alkhairi. Kuma babu shakka wanda ya ji irin karatukan da Malam Ibrahim yake yi to zai tabbatar da cewa karatu ne wanda aka yi shi daga wajen manya, ba wai karatu ne wanda kawai aka zo aka same shi a sama ba kawai, ko aka je aka so littafi aka karanta. Shi da ma littafi karatu yin sa ake a wajen malamai. In kai karatu a gurin malamai sai Allah ya sanya maka albarka, sai Allah ya sa maka albarka, sai ka je al'amura suna ta zuwa. Shine abin da Imam Suyuti ke faɗa ko bayan ka tara wayannan ilimai guda 14, to sai kuma Allah ya baka ilmul mauhiba, ilimin mauhiba. To haka al'amarin yake. To da haka mu jajirce ƙwarai da gaske wajen kula da irin wannan. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Amin.
قال حدثنا إمام.
To shi ma malamin nawa, in ji alƙaliyar, ya ce Imam al-Haramaini Abu Ali Dabari ya zantar da mu.
قال حدثنا
Yace Abdul Ghafir al-Farisi ya mana hadisi.
قال حدثنا
Yace Abu Ahmad al-Juludi ya zantar mana.
حدثنا
Yace Ibrahim dan Sufyan ya mana hadisi. Yace Muslim dan Hajjaj ya mana hadisi.
قال
Yace Abu Dahir ya zantar mana.
أنبأنا ابن وهب.
Yace Ibn Wahab ya mana hadisi.
أنبأنا
Yace Yunus ya mana hadisi, shi kuma daga Ibn Shihab bardan hadisi ya faɗa ya ce gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gazwatan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani yaki ko zakar Hunain, ya ce ya ambaci yaƙin nan na Hunainu. Kala ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صفوان أمية.
Manzala ya bawa Safwan dan Umayya mi atan minan ni'am, ya ba shi raƙuma 100, sannan ya ƙara masa 100, sannan ya ƙara masa 100.
ثم قال ابن شهاب حدثنا سعيد بن
Ibn Shihabin ya ce Sa'id da Musayyib ya zantar da mu cewa Safwana dan Umayyata ya faɗa, ice na rantse da Allah, Annabi ya bani abin da ya bani.
أن قال والله قد أعطاني وإنه لأبغض الخلق إلي.
Ice da can ba wanda yake ki irin Annabi, amma fa ma ba ice fa ma zala yuri Annabi ya gushe bai yana bani, yana bani, har sai da ya zamanto wallahi shine bi soyayya zuwa gare ni.
وما حتى إنه وروي
Irba billati ya sun kenan fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. An rawaito anna arabiyan, cewa wani balaraban kauye jahu ya zo wajen manzon Allah yana neman wani abu gare shi, to sai manzon Allah ya bashi.
يطلب منه شيئا
Sannan sai Annabi ya ce da shi, na kyauta ma wannan abin da na baka?
أحسنت إليك؟ قال
Sai wannan balaraban kauye ya ce, to fa, na'am, to fa. To shikenan sai musulmai suka fusata, sai suka tashi zuwa gare shi. To sai manzon Allah ya yi musu ishara an kufu ku ƙyale shi. To sai manzon Allah ya tashi, sai ya shiga cikin gida, sai ya aiko a kirawo shi.
وأرسل إليه وزاده
Sai Annabi ya ƙara masa wani abu shi da shi.
ثم قال
Sai Annabi ya ce da shi, to yanzu na kyauta ma?
قال
Sai ce ƙwarai ku ka kyauta min ya Rasulullahi.
وجزاك
Allah ya saka maka, ya saka wa ahalinka da danginka, ya saka musu alkhairi.
وقال له النبي صلى الله عليه
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إنك قلت ما قلت.
to da zuba abin da ka faɗa ɗin nan ka faɗa min zalika, akwai wani abu a cikin ran sahabbaina ba su ji daɗi ba.
وفي نفسي وإن أحببت
Eh, in ka so shi ma ba tilastawa.
نعم، وقل بين أيديهم ما قلت بين يدي.
Ka faɗa a gabansu abin da ka faɗa a gabana yanzu. Annabi ya yaka ba dan kansa ba, dan shi ya kuta a gurinsu. Eh, ya ce ka faɗa abin da ka faɗa in ka so, hatta ya zahaba ma fi sudurihim alaika, har abin da yake cikin ransu gare ka ya zama ya tafi.
قال نعم.
Sai ce ƙwarai ko zan yi.
فلما كان أو العشي جاء وقال صلى الله عليه وسلم
Yayin da gobe ta yi, ko yayin da yamma ta yi, sai ko ya zo. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaga wannan balaraban ƙauye ya faɗa abin da ya faɗa jiya ko ɗazu, sai muka ƙara masa.
قال ما قال زدناه. وزعم أنه رضي.
To a nan ma sai annabi ya zama shine tafintan sama, sai iya cewa ya yadda a kazalika haka muka yi da kai.
قال نعم.
Sai ƙwarai ko haka muka yi ya Rasulullahi.
وجزاك الله خيرا.
Allah ya saka maka, ya saka wa ahalinka da danginka da alkhairi.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم مثلي ومثل هذا مثل رجل ناقة شردت عليه فاتبعها الناس ولم يزيدوها إلا
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaga misali na da misalin wannan, misalin mutum ne wanda yake da taguwa wadda ta zauce gare shi, sai mutane suka bi ta cikin daji, ba su ƙara mata komai ba sai ƙarin gudu.
وناداهم صاحبها صلوا بيني وبينها فإني أرفق بها منكم وأعلم.
Sai ma abocin taguwa sai kira su, sai ce ku ƙyale tsakanina da taguwata, domin ni na fi tausayin tafiye da ku, ni kuma na fi kusanta.
وتوجه لها بين يديها فأخذ لها من قمام الأرض
Sai ya fuskance ta nan gaba gare ta, sai ya ɗauka daga cikin wato ciyayin nan na ƙasa, sai ya dawo da ita har sai da taguwar ta zo ta durƙusa, ya ɗaura mata siddi na sa, ya kuma ya hau kan taguwar.
وردها حتى جاءت واستناخت وشد عليها رحلها واستوى على وإني لو تركتم حيث قال الرجل ما قال فقتلتموه دخل النار.
Annabi ya ce wallahi da na ƙyale ku yayin da mutumin nan ya faɗa abin da ya faɗa, ko a kashe shi, to wuta zai shiga kai tsaye ba wata magana, domin wanda ya gaya annabi magana ya mutu a haka dan wuta ne. To saboda haka da na ƙyale ku masa haka, to da ya shiga wuta ba zancen fito.
وروي عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: لا يبلغني أحد منكم عن أحد من أصحابي شيئا
An rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ya faɗa kada wani ya kama labarin wani abu na sahabina.
نعم، فإني أحب أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر.
Annabi ya ce ina son na fito zuwa gare ku ina mai kubatacciyar zuciya.
ومن شفقتي على أمته صلى الله عليه وسلم تخفيفه
Yana daga cikin tausayin annabi sallallahu alaihi wasallama bisa al'umma ta sa shine sauƙaƙawar da yayi da sauƙaƙawar nan tasa alayhim gare su,
وتسهيله عليه وكراهته أشياء مخافة أن تفرض عليهم.
da kuma wato da yadda manzo Allah ya ƙi yin wasu abubuwan don tsoron ka a farlanta gare su.
نعم، كقوله عليه الصلاة والسلام: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء وكبر صلاة ونهي عن البكاء وكراهته دخول الكعبة لئلا تتأنت أمته.
Kama faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce ba dan kan tsananta ga al'umma ta ba, da na umarce su da yin asuwaki tare da kowace alwala, da labarin sallar dare, da hannun nan da aka yi musu game da tsore, da yadda manzo Allah yake shiga Ka'aba dan kada al'umma su zamanto sun wahala ce daga rukunan aikin hajji sai an shiga cikin Ka'aba, ai kaga sai abin da hali. To saboda haka sai manzo Allah bai haka ba.
ورغبته
Da yadda manzon Allah ya riƙa daga ubangijinsa ya sanya sakin harshe na sa da la'anta salahun gare su ya zama to rahama ne gare su.
أن يجعل سبه ولعنه وأنه كان يسمع بكاء السبيل
Cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana jin kukan yara sai ya takaita a cikin sallah ta sa.
ويتجوز في صلاته. ومن شفقته صلى الله عليه وسلم أن
Yana daga tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙi ubangijinsa, ya yi alkawari gare shi, faƙala ya ce duk mutumin da na saka harshe gare shi ko na la'ance shi,
وعاده فقال: أيما رجل سببته أو لعنته فاجعل ذلك له زكاة ورحمة وسلاما وطهورا وقربة تقربه بها
ka sanya wannan tsarki gare shi da rama da kuma tsira da tsarki da kusanci wanda za a kusantar da shi zuwa gare ka ranar alkiyama.
يوم القيامة. ولما كذب به قومه كذبه قومه
Yayin da mutanensa suka sarrafanta shi koko suka ƙidancansa, to sai mala'ika Jibril alaihi salam ya zo masa, sai ya ce da shi
أتاه جبريل عليه السلام قال له: إن الله تعالى قد سمع قول قومك لك
ya Rasulullahi, Allah ya ji zancen mutanenka gare ka,
وما ردوا عليك،
ya ji abin da suka yi raddi gare ka.
وقد أمر ملك الجبال
Yanzu kuma Allah ya umarci mala'ikan duwar wasu don ka umarce shi da abin da ka so fihim a cikinsu.
لتأمره بما فناداه ملك الجبال
To sai ga mala'ikan wato duwar wasu ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Wa sallama alayhi, ya sallama gare shi, tace ka umarce ni da abin da ka so ya Rasulullahi.
قال: إن شئت أطيبك عليهم الأكشبين.
Idan kana so, Eh, ɗauki wannan manya-manyan duwatsun na Makka kawai in ajiye akan su kenan, amma manta da su baki ɗaya. Gurin ya zama dutse ne. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ba haka ba, ina ƙaunar
أن يخرج الله من أصلابهم
Eh, Allah ya fitar da min aslabihim daga cikin tsatsansu wanda zai bauta wa Allah shi kadai.
ولا يشرك به شيئا.
Eh, ba zai kuma yi tarayya da Allah ba. Sai ga su kuma an samu irin su Khalid dan Walid, kaga Walid dan Mugira ne ai ko? Yawwa, ga irin su Asi dan Wa'ilu, shi ma duk an samu irin wannan. Sai ga ƴaƴan su an sami Amr dan As ya musulunta. Duk su zama abin da annabi ya roƙa sai dai tabbata haka.
وروى ابن المنكدر
Ibn al-Munkadir ya rawaito cewa mala'ika Jibril alaihi salamu ya faɗa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, hakika Allah ta'ala ya umarci sama wal arda da ƙasa da duwatsu sibika.
النبي صلى الله تعالى أمر السماء أن تؤتي. فقال أؤخر عن أمتي
Faƙala sai ce, eh, ni in jinkita, ina jinkita ga al'ummata an ya tuba alaihim, ta yi Allah ya karɓi tubansu.
لعل الله قال عائشة
Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta faɗa
ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين
ba a ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi tsakanin lamura guda biyu ba face ya zaɓi mafi sauƙin cikinsu.
قال ابن مسعود
Abdullahi dan Mas'udin ya faɗa, Allah ya ƙara yadda gare shi.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكلم
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana wato sassaɓa mana bil mau'iz da wa'azi, yau ayi gobe sai a saba, ko ayi gobe sai a bari, yau ayi gobe sai a huta, makabar sa'amata alaina, saboda tsoron kosawa gare mu.
وأنا عائشة
An kabar ga na Aisha, Allah ya kara yadda gare ta, cewa ita ta hau ba'irar raƙumi.
وفيه صعوبة وجعلت
A raƙumin akwai toma. Sai ta haɗu tura dudu ta da masa tsaimi.
فقال
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita, ya da Aisha, na hore ki da tausawa.
عليك